Abin da za mu yi focus a kai tattauna mu na farko, wanda kusan shine teaser ɗinmu, shine kamar da na muku shimfiɗa, za mu ɗan yi magana ne akan barikin sojoji da kuma ƙorafe-ƙorafe da iyaye maza da mata na sojoji suke yi akan 'ya'yansu da ba a zuwa, ba su da manema daga waje. Ma'ana ba a zuwa neman auren 'ya'yansu daga waje sai cikin gida. Kuma gashi nan su waɗanda suke cikin gida yawansu bai kai su iya aure wa'annan 'ya'yan sojoji ba. Dole sai da buƙatar mutane daga waje. Su kuma mutane daga waje babu wanda yake so ya shiga barikin sojoji neman aure. Ba ma iya barikin sojoji ba, kusan kowane bariki ba sa kowa na tsoron shiga. Wannan tattaunawa ce wajen kusan shekaru wajen 4, 5 da suka wuce an yi irin shi, har lokacin gidajen rediyo da kafafen sadarwa da TV suka dinga gayyatar mutane suna tattaunawa da su akan wannan ƙorafi da sojoji suke da shi. Kwatsam kuma abin sai ya ƙara dawowa sakamakon wa wani biki gagarumi da aka ga an yi da wata soja. Kafin mu shiga cikin tattaunawa kai tsaye, shi wannan teaser da yake da alaƙa da waɗannan sojoji da kuma ƙorafe-ƙorafen da suke nake so mu ɗan tattauna. Kowannen mu a nan ina so na ji ra'ayinsa akan auren soja ko kuma zuwa neman aure a bariki. Kai kana da ra'ayin zuwa neman aure cikin bariki, sannan kuma za ka iya fuskantar ƙalubalen da hakan ke tattare da shi kuma ka sha?
A ni kenan?
Misali.
A'a, gaskiya ban da ra'ayi kuma ba zan iya fuskantar wa'annan ƙalubale da suke ciki, musamman ni namiji, ita mace wadda zan nema a bariki ba. Wannan gaskiya ba ni da wannan ra'ayin a taƙaice kenan.
Ba ka da shi.
Eh.
Amma to misali ita kake jin tsoro, ba ka yi auren soja ba ko dai shi
To shi soja akwai dalilin da yasa ake tsoronsa, ake nisantarsa, kuma ba a aurensa kamar mace.
Kar ka manta ba, idan kana son ta sosai fa.
Eh, duk da ina son ta, akwai dalilai ai kamar yadda na faɗa ma. Kuma duk sanda nake yi mata akwai wasu ƙa'idoji da ba za su bar ni na aure ta ba. Misali, soja akwai dalili na farko da yake hana ma ka kusanci soja. Akwai abin da ake kira total institution. Shi soja yana rayuwa ne, mace ko namiji ba a ƙayyade ba, saboda ba sa bambance ma macen da namiji. Shi soja yana rayuwa ne yadda ka san a prison. Duk wani abu naka monitoring ɗinsa ake yi. Duk wani abu da za ka yi saka ake ka yi. Abinci akwai lokacin da za ka ci, kwanciya akwai lokacin da za ka yi, duk wani abu da ka sani, sallah akwai lokacin da aka ware ma da za ka yi idan musulmi ne kai. Idan kirista ne kai, akwai lokacin da aka ware ma da za ka je ka yi serving. To duka wani abu da ka sani an ware wa soja wanda zai yi, wanda controlling ɗinsa ake akan wannan abun. Kai kuma a matsayinka na miji wanda kake so ka auri mace, kana da ƙa'idodi da kake so ka bata doka, ka ce ta yi kaza ko ta bar kaza ko ta yi abu kaza. Ita kuma ta fifita aikin soja akan wannan abun. Wannan shine. Sannan kuma akwai abin da ake kira civil military gap. Wannan abin yana da ɗaya daga cikin abubuwan da suke hana ma kai da kake civilian ka kusanci soja. Saboda akwai bambanci a ma'amalarku, akwai bambanci a rayuwarku, akwai bambanci a culture. Ita kanta culture soja daban ce da culture wani wanda yake a waje. Shi yasa ko ritaya suka yi, soja za ka ga baya cire wannan ɗabi'ar, baya son alaƙa da farar hula, baya son ko da ko yayi ritaya za ka ga ya fi son alaƙa da wanda shi ne. Kuma ya fi so ya auri soja 'yar uwarsa, ta fi so ta auri, duk da mata mafi yawanci ba haka ba ne ba. Ƙalubalen mu da ba za mu iya ba ne yake sa dole suke zama suna haƙura. Sannan kuma akwai abin da ake kira social exchange. Wannan abun ma yana taimakawa. Aure ana yin sa ne saboda benefit. Me kake tunanin za ka yi benefiting tsakanin wannan? To akwai tsoro tsakanin ni da mace, kana tunanin cewa akwai dangerous, za ka iya rasa rayuwarka, za ka iya rasa wani abu wanda kai kana so kai benefiting a rayuwarka na aure, ko dai na rayuwa ko na kuɗi ko wani abu makamancin haka. To waɗannan dalilan su ne suka haɗu da wasu ma da yawa, su ne suka haɗu ba za su iya bani dama na ce saboda akwai mutane, ni yanzu akwai misali da zan baka na wani aboki na, soja ce ta gan shi ta maƙale, ita tana son shi, za ta mai lefe, za ta ba shi gida, za ta yi kaza, ita ce za ta kashe kuɗin ma. Amma ya yarda da soyayya, ya yi soyayya, ana magana aure sai ya gudu. To irin waɗannan abubuwan su ne dalilan da suke sa
Gaskiya kaga duk da dai ra'ayinka ne, ka ce da ra'ayinka ne, amma ni abin da nake tunani, wannan duk abin da ka shimfiɗa fa, kar ka manta Kai ba sojan bane, ita ce soja. Wannan da kake cewa suna da ka'ida, lokacin da aka yi sallah, lokacin da aka ci abinci, wannan sai idan ya kasance kai sojan ne, ita soja ce. Kuma wannan bai shafi abin da ya shafi addini ba gaskiya.
Eh, ai ita sojan
Taɓa jin inda aka ƙayyade musu lokacin da aka yi sallah ko lokacin da aka ci abinci ko wannan mu'amala ce ta aure
Ai ba ba ƙayyade musu ake ba. Misali zan baka, addini ba ya ware ma lokacin da za ka yi sallah azhar ba, za ka yi sallar magariba, to sun ba su wannan lokutan da za su dinga yi. Amma kai yanzu idan baka da, idan wannan lokacin ya wuce ka, ai za ka iya rama shi akan wani lokacin. To soja bai da wannan dama saboda wannan lokacin an ƙayyade mai shi.
Ai ba za ka sa wannan a cikin mu'amala aure ba. Ita mu'amala aure wannan tsakanin
Ina faɗa ma a mu'amalar ta, shi yasa na ce ma total institution gaba ɗaya.
Ka san cewa mata sojoji sun fi sauran wanda ba sojoji biyayya a gidan aure?
Ba magana biyayya ba, mata fi wa aikin soja biyayya akan kai.
A to ai wancan sha'anin aikin ta ne dama ai.
To kuma ai aiki To ai ni musulmi ne, ni kuma Ai misali nake baka, ni musulmi ne, ya kamata a ce ta min biyayya fiye da kowa akan aikin ta.
Amma kuma su sojan ko a gidan sojan. Ita ma turanci ai. Shi ne mai mata sojoji sun fi wanda sojin biyayya ai.
Eh, to
Saboda sun san wahalar suka sha kafin su samu jin auren.
Duk ba wannan bane ba.
Su kuma wanda ba sojin ba sun san cewa ganin suke kamar leda fiye wata ko da sun rabu da ko Allah ya maka rasuwa, za su samu wani waje.
To shi
Amma ita kuma ta gidan sojan ta san wahalar ta sha, dole ta riƙe ka da kyau da kyau. Ni na ga mata sojoji da dama wanda za ga cewar suna ririta mijin nasu kamar kwai akan kamfa.
To yanzu kai a Kano kake?
A Kano nake.
Zaka iya auren soja?
Wallahi zan yi, an na samu
To yanzu idan kana, misali kana gidan aure, ka auri soja, kuna rayuwa, kana jin daɗi, tana yi ma soyayya, ta dafa ma abinci da girki da komai, kawai sai aka yi posting ɗinta Port Harcourt, kai kuma kana aiki a nan, ya zaka yi?
Ai na riga san yanayin aikin ta, haka zan haƙura.
To ni kuma abin da ba zan iya ba.
Ba zan bi ta ba, ka gane? Ba zan bi ta ba, amma kuma na riga na san sha'anin aikin ta ne.
To kai zaka iya auren?
Zan iya aure sosai mako in dai na samu take so.
Sai mun yi la'akari da cewa kamar yadda aikin civil service yake, haka aikin soja yake. Duk wani aiki akwai tsari, akwai doka.
Ƙwarai da gaske.
Akwai kuma inda idan ka kai har ka samu aure, an san aure shi ma institution ne, kuma akwai doka, kuma ya gibanci addini. So ko a soja ma akwai wannan mutuntawan na abin da yake personal naka da kuma addini.
Ƙwarai da gaske.
Kuma dole ne sai mun yi la'akari da cewa tsoron da al'umma ke yi a waje wa gidan soja, muna yi ne saboda mun sa a zuciya, saboda muna ganin suna riƙe bindiga, saboda muna ganin su suna kisa, suna waya. Amma idan ka duba a office, law ɗin da yake guiding ɗin soja a cikin bariki a office da abin da yake guiding ɗin soja a office daban yake da wanda yake guiding ɗin soja ba shi da riga yana cikin bariki, da kuma wanda yake guiding ɗin soja ya fita outside bariki.
Gaskiya.
Ko da yana da riga.
Yawa, ko da a idan ba shi da riga. You understand? In kana da riga ai kana office, kana official duty ne.
Kana
Dole ne sai mun yarda cewa ko mu'amala da kake da shi da mace wanda kai ba soja bane daban yake da mu'amalar da za ta yi da wanda yake soja ne. Dole ne sai an bata wannan sararin cewa wannan mutumin ba soja bane, akwai dokokinmu da shi babu ruwansa, akwai dokokin da shi kuma nashi ne wanda shi civilian ne. You understand? Yadda ya ɗabi'antu da shi da kuma zai zayyana kuma cikin
Ni ma abin da na fahimta.
To ban
To ni sai nake ganin na kalli abin ta fuskoki guda biyu.
So dole ne
Kamar kusan gaba ɗaya kun tafi akan maganar aure tsakanin civilian da soja mace. So amma kuma akwai wata fuska da za a iya kallon abin ta ɓangaren shi civilian ya auri 'yar soja ko 'yar sojoji. Akwai wannan kuma bambancin. Aure tsakanin civilian da ita soja, ko kuma aure tsakanin civilian da 'yar soja.
Wacce ita 'yar soja ba
Ita 'yar soja ce amma ba soja ba ce. Kamar yadda mai magana na farko ya magana cewar wasu shekaru da suka gabata an ta tada korafe-korafe akan cewar mutane na gari ba sa zuwa cikin bariki su auri 'ya'yan sojoji, wanda kuma wannan abin yana damun su, kamar suna ganin ma kamar ko kyamata su ake yi, wanda ba kyamata ba ce. Amma kamar yadda mai faɗa yanzu ya faɗa cewar kana ganin su da bindiga ko su an killace su wani waje, suna da wani tsari, to gaskiya akwai fargaba ne. Sai dai in yanzu ne aka samu canje-canje saboda duba da yanayin rayuwa da kuma ƙorafe-ƙorafensu.
Amma kai ka taɓa samun barazana?
Na taɓa samun barazana ƙatotuwa ta faru a kaina. I was a victim.
To muna jin ka.
Shekara 16 da ta wuce a Bukavu Barrack a Kano. Na haɗu da wata yarinya a lokacin ban aure ba, muka ɗan Ba soja ba ce.
Ita soja ce ko 'yar soja ce? 'Yar soja ce.
Ba 'yar soja ba ce.
To me ka taɓa?
Abin da ya faru, na haɗu da ita a wani wuri daban, a wurin wani biki haka dai, irin dai abu na samari da 'yan mata. An haɗu, mun ɗan fara tattaunawa, mun yi exchanging number, muna ɗan chatting. Wannan bikin ne ya kawo ta Kano.
So bayan ta koma garinsu, wani lokaci sai take bani labarin cewar ai za ta zo Kano, akwai antinta kanwa uwarta, uwa ɗaya uba ɗaya, ta haihu, tana cikin Bukavu Barrack. So saboda haka za ta zo wurinta ta dan zauna mata 'yan kwanaki, tunda tana da karaman yaro, to kuma ga haihuwa, kuma ba ta da lafiya, so za ta zo ta dan mata wasu 'yan kwanaki. Sai na ce, a to ai zan kawo miki ziyara, ashe ma nan zan fara kawo miki ziyara, ba can garin ku ba. Bayan ta zo some days a tsakani, ta convincing ɗina na zo. Na zo tun daga bakin gate, tunda ba a san da ba, tunda su sun san junansu. Ina za ka je, wurin wa za ka je? Na ce zan je block kaza, a yadda ta ban address, zan je block kaza, wurin wa? Gidan officer kaza. An san da zuwanka, an san da zuwa na. Kirawo waya, na kira waya, ta karɓa, eh, wurin mu ya zo, mun san da zuwansa. Ita antin nata fa. So amma unfortunately da na je, na hau baranda, ina tsaye, na ce mata gani na hawo block ɗin, ta ce in hawo hawa na ɗaya. Ina tsaye, tana ɗan shirya ta fito daga ɗaki ta shiga da ni falo, sai wani soja ya kalle ni ya ce, "Hey!" Na kalli ƙasa, na ce, "Ni?" Ya ce, "Eh." Ce so. Na ce, "Ni?" Ya ce, "Eh, sakko." Da na sakko, ita kuma ta fito, sai ta ga an sako da ni ƙasa, sai ta ji tsoron ma ta sakko ta ce ai wuri na aka zo. Amma da na sakko, ya ce min, "Me kake a nan wurin?" Na ce, "Na zo wurin wata yarinya ne." "Ya sunanta?" "Bilkisu." "Yar wace ce a nan?" Na ce, "A ta zo wurin antinta ne da ta haihu, ɓangaren ofisa wani." Sai ce, "Ok, ku ne irin yaran gari da kuke zuwa mana yawon zance cikin bariki ku? An gaya ma nan cikin unguwa ne? Ka san tsallan kwaɗo?" Na ce, "Na sani." Eh?
Da dare ne ko da
Da ranar, da yamma, ƙarfe 3, ba a ma yi la'asar ba, bayan azahar. "Ka san tsallan kwaɗo?" Na ce, "Na san shi." Ce, "To daga nan block ɗin farkon shi zuwa ƙarshen shi, ka je ka dawo sau 30."
Kai.
Sai na ce masa, "To, amma ina neman afuwa tunda ban saba yi ba." Sai ce, "Ba za ka yi ba kenan?" Na ce, "Zan yi." Na je ɗaya, sai da na huta, na dawo, na kasa komawa. Da ya dake ni da ƙafa, sai da na faɗa. Na ci gaba da yi, na je ban ƙarasa ba, wata baiwa Allah tana markaɗe a wurin a cikin barikin, ta taso ta riƙe ni, ta tashe ni. I can't even walk. Wannan zuwa block ɗin da ne ɗaya, na dawo na koma rabi. Ta zo ta ce, "Oga wani," ta faɗi sunan shi, "ka yi haƙuri." Sai ce, "A banni da su, waɗannan iskan yaran ne cikin gari da suke zuwa mana yawo bariki, an gaya musu nan cikin gari ne zai shigo mana wajen 'yan mata cikin bariki? To kama hanya ka fita." Na ce to. Ita wannan matan ita ta bani ruwa na wanke hannuna da kafata da ƙasar da na ɓata jikina. Ta ce, "Ka yi haƙuri." Na ce to. Da ƙyar na zo bakin titi, a lokacin ana acaɓa a Kano. Da na zo kan titi na zauna, na rinka tsaye da babur har na samu wanda ya tsaya, shi ya kama hannuna ya ɗora ni a babur ɗin ya kai ni unguwarmu. Da na sauka a babur, sai da aka yi min kama kama mutum biyu aka shiga da ni gida. Can you imagine? Da na je aka min rub, aka shafa min magani da ruwan ɗumi, da na kwanta da daddare, da safe kasa tashi ne in je ban ɗaki, sai da mutum biyu suka zo suka kama ni, sai da na jiya. Can you imagine? To wannan dalilin zai sa
Menene problem ɗin? Kai kai wani abu ne da ya tunzura shi?
Ban yi wani abu da ce kawai abin da ya yi, na zo bariki, yana gaya min me yasa mu 'yan cikin gari za mu zo musu, muna zuwa musu bariki yawo, an gaya muna nan cikin unguwa ne.
Ko dai a lokacin da ka je ba a lokacin ba lokacin kai ziyara ba ne.
Ba a shiga ba.
I don't know. To ni bai sanar da ni ba.
A ai ba shi ba ne sanar da ba.
Ya kamata Ya kamata mu gane wannan.
Gidan da Gidan da ka je su ya kamata su faɗa maka ai.
Da doka ai wannan matar da ita yarinyar ta je gurinta, ai ita za ta ce
Dan na magance irin wannan abin, sai da muka yi da ita.
Kira ma idan akwai wani doka za ta maka wani kaza, a'a, lokacin kaza yayi kaza, kuma ko lokacin kaza shige.
Za a ce Yawwa.
Amma sai da ya kira waya suka yi magana, eh, wurin me zuwa, aka ce okay, to shikenan, kai wuri kaza, kai wuri kaza, zaka ga block din da aka ma kwatance.
Amma abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, sai me yasa tunda ta ga an sako da kai, ta san cewa akwai matsala, kuma ta ji tsoron kar ta sako wani abu ya faru da ita, me yasa bata faɗa antinta ga abin da yake faruwa, cewa ga bako na ya zo amma an sako shi, je ki masa magana?
Ina ce antin da kai magana da ita a waya.
A da yarinya suka
Shigo da
Kafin ka shigo.
Kafin na shigo, antin ne a gate, ita aka yi magana da ita a waya.
Ba ya kamata ta san cewa tana da bako mana.
Yes.
Magana da nake ne, ya kamata ce ta sako ta yi magana.
To kaga ban san me yake faruwa ba. To kaga wannan sai ya sa na sami tsoro akan kamar ko na haɗu da ita a waje, ba zan iya ƙara binta cikin bariki ba, ko da ba a nan wannan barikin ba, saboda wancan experience ɗin.
To zaka iya zaka
Ita ma?
Zan iya ci gaba da magana da ita, amma dai in shiga bariki, to sa a ce yar gidan ce, babanta ne a nan.
To zaka iya auren ta?
Amma baka yi tunanin cewa wataƙila ko kun haɗa ra'ayi iri ɗaya akan ta wanda da kai da Eh.
Da shi sojan? So I don't know, bai sanar da ni ba.
Ba mamaki.
Yanzu
Ba mamaki.
Amma ya tambaye ni yar wace ce, na ce a ta zo wurin matan ofisa wani, ta haihu, yar uwarta ce, ta zo ta zauna mata.
Yanzu zaka iya auren ta kenan?
Eh, zan iya aurenta, amma dai kuma Barikin ne ni in shiga in je zance, gaskiya ba zan iya ba.
Barikin ne.
Saboda irin wancan fargabar.
Misali, a ce muƙaddara ce ka haɗa 'yar soja a waje, ka gane, kuma amma a barikin take zaune ko kuma ba bariki take zaune ba. Muƙaddara ka sa akwai wanda ba su zaune a bariki, akwai wanda suke zaune a waje, suke kama gidan haya su zaune da iyalinsu. In ya so shi zai je bariki, yana da me ce gidansa na da gwamnati ba su da yake zaune, shi mai gidan kenan.
Amma iyalinsa
Amma iyalinsa suna wannan, amma babanta soja ne. Irin wannan in Allah ya haɗa kai ta, kana ganin za ka yi aurenta?
Ai ba ma in iya aura ba. A yanzu haka matata da nake tare da ita, yaran mu uku, babanta soja ne.
Ka gani?
Da ya ritaya daga aiki, sai ya bar bariki, sai ya koma cikin community.
Amma da Allah ya zaka misali, duk na san ban sani ko mata kaɗai ko biya, za ka kwatanta biyayyata da kuma sauran mata abokan wanda ba soji ba ne. Na san zaka ji labarin yadda wataƙila ko a waje ko wani ka kwatanta da irin biyayya take maka.
To alhamdulillah.
Ka gani?
Abin da ina mai gabatarwa, ina da magana a nan. Ka gane, ina da magana a nan. Magana ta
Bari dire ta abin da ke sa gane shine da soja da 'yar soja za ga tarbiyyar su wajen kula da miji.
To yanzu na zo wajen magana, saboda mai gabatarwa magana da ya sai da ma ya ba da misali, ka gane? Ya ce magana yake akan soja ba 'yar soja ba. Sai ya ce saboda recently wani mutum ya auri soja ba wai 'yar soja ba. Ya kamata ku ce a bambance. Shi yasa na kawo misalin wannan da na kawo. Da bambanci tsakanin institution na sojoji da kuma na civilian. Akwai bambanci dole. Kuma magana wai wane tana da aure, daga lokacin da aka ce kin shiga soja, na shiga soja, ba magana suna na namiji ko suna na mace. Dole kowanne akwai ka'idar da aka bashi, kuma dole controlling din mutum ake. Shi yasa na ba da misalin total institution. Akwai wani wanda ya yi magana akan total institution na military, ana kiran shi Ivan Goffman. Ya yi bayani dalla-dalla da kuma yadda soja yake tafiyar da rayuwarsa, da kuma yadda ake juya soja, da kuma irin aƙidar soja, da kuma irin yadda yake da zafin rai, da kuma yadda yake rayuwarsa a cikin da structure na cikin bariki da wannan. To shine dalilin yasa.
Soja. Ka gane, zamantakewa za ku yi, ba ma da za ku je.
Shi ne abin da ke so ya fahimta.
Za ka ce a tana da wani doka da idan ka kawo mata mari so ɗaya sai sa maka kurun guda 10.
A'a, ai ba, a'a, a'a, za mu
Duba, akwai magana ta soyayya. Akwai mutumin da na sani ya auri soja, sojan ma officer, tana da gida cikin bariki kuma yake zama a gidan.
Ai ban zo ma magana biyayya ba.
Akwai exception.
Ba wai exception ba.
Amma majority.
Ban ma zo ma kan biyayya ba. Ban ma zo ma kan biyayya, ban zo ma
ban a cikin bariki. Rayuwar shi daban ce ba.
Ban zo ma kan biyayya ba, ka gane, ina magana akan alienating da aka yi na mutum wanda kai kake da damar da zaka juya shi, shi kuma yana ganin cewa wannan aikin ya fiye
maka. Abin da yasa muke tsoron sojan kenan, saboda muna ganin cewa wannan
To ni ma
halaye da aka danganta da soja, mu aliens ne, mu ba mu ina wani
Ba za mu iya rayuwa.
Ni ma shi yasa ba zan iya auren ta ba ai, soja. Wannan ne dalili kawai.
Idan na fuskanta, Hamza, kai ba za ka iya ba.
Na'am.
A ni zan iya mana.
Za ka iya auren 'yar soja?
Sosai kuwa. Sosai.
Da sojan da 'yar sojan duk zan iya aura.
A'a, zan iya auren 'yar soja. Zan iya auren 'yar soja.
Kai za ka iya auren 'yar soja.
Zan iya auren 'yar soja, amma ba zan auri soja ba.
Kai za ka iya auren 'yar soja.
Da soja da 'yar soja zan iya aura.
Babana, kai fa?
Eh, ni zan raba kafa. Zan iya auren soja, officer soja, amma idan har za ta sauƙaƙa irin waɗannan ƙa'idojin nasu, ba zai shafi zaman mu'amalar ta auratayya ba.
Idan za ta sauƙaƙa.
In za ta sauƙaƙa.
To yanzu a kwanan nan mun ga cewa guda daga cikin sanatoci a Kano ya auri wato soja ta sama, ina ga.
Sojan sama. Sojan sama.
Soja sama, wato Kawu Sumaila kenan.
Na'am.
Abin yana ɗan trending, yana yamutsa hazo, ana ganin kamar sojoji na ƙorafi, watakila ya ji kukansu, shi yasa ya
Eh to, magana ta gaskiya, kafin ka sauka ma na san inda za ka sauko. Idan ka duba status ɗinsa,
Ma'ana
matsayinsa da mukaminsa a cikin al'umma, ai watakila ba shi da wani deficiency da wata doka ma Wani naƙasu da wata doka ma za ta iya zama barazana a gare shi.
Bai da wani naƙasu haka.
Kuma a matsayinta ita ma na san, duk da dai ban santa ba, amma na san maybe officer ce.
Eh, babba ce.
Soja.
Zai wahala a ce kuma ita ma akwai wani takura da za ta samu a matsayinta na officer soja don ta auri civilian. Kuma za ta iya zama a bariki ya rinka zuwa yana tafiya, kuma za ta iya zama a gidan shi, kuma tana koma bariki tana gudanar da aikinta. Mafi yawancin matsalolin ai sun fi faruwa ne ga irin al'umma na ƙasa waɗanda suke da ƙarancin ɗaukaka ko girma ko yanayi na ƙarfin arziki da sauransu. A nan rigimar take. Amma akwai mutane da yawa, ni akwai abokina, abokin aikina, Yana da hali, yana da wadata, banker ne. Wani dalili ya kai shi wajen wani babban soja, suna tattauna akan wani abu na kadara, kuma ya ga wata ofisa a wurin, kuma ya yi dating ɗinta, kuma ya aure ta, tana aikin, suna auren. Wani lokaci za ta koma bariki ta zauna saboda nauyin aiki, wani lokacin za ta dawo gidan shi a waje ta zauna. Daga baya ma har ya convincing ɗinta ma ta yi ritaya, kuma ita ma ya mai da ita banker.
Ka ga biyayya nake magana ko?
Da yawan lokaci ko muna sa tsoro ne a zuciyarmu.
Mu muka sa ko su suka sa mana?
Mu muka sa.
Su ma sun saka.
A su ne suka sa.
Mu muka sa ne.
Su ne suka sa.
Barka ji, barka ji.
Hatta uniform din soja yana sa ma tsoro, ba ma uniform. Yawwa.
Uniform din shi yake baka tsoro.
Eh, amma me dalili?
Ai shi yasa 'yan matan suke ganin cewa ana kyamar su.
Ana kyamar su.
Saboda an sa tsoro wa wannan uniform din.
Wa ya sa tsoro wa uniform?
Kai idan aka ce soja ne, kamar yadda kace institution ne, akwai doka cikin abin din soja. Kuma kai kana ganin cewa kai daga waje, kai ba soja ba ne. Idan ka ɗauki uniform ɗin soja ma ka riƙe, doka za ta hau kanka. Sai ga cewa a'a, kai baka da hurumin ka shiga ma wannan barikin, ka je ka yi ma wata mu'amala.
Ai ba kai ka sa kanka tsoro ba.
Kai ka sa kanka tsoro.
Ai su suka saka mana tsoron.
Ta yaya ka sa kanka tsoron?
Mu muna shiga.
Ta yaya?
Saboda cewa kana ganin cewa soja ne, akwai bindiga a Shi an ce masa yana kisa, ana masa wani allura, wani doka.
Shi waye sojan? Ai ba an ce mai ba, haka ne yake faruwa.
A'a. Ai shi ka'ida, shi harka ta soja akwai doka, akwai ka'ida. Soja kawai ba zai zo ya ɗauki, bari in gaya maka, taxpayer, kai taxpayer ne. A matsayin ka na taxpayer, karya doka ne ma soja ya ɗauki bindiga ya dora maka.
Amma kuma Amma yana amfani da force.
suna yi.
Ana yi, amma is against the law ai.
To tunda
Amma shi soja dama a ka'idarsa yana amfani da force ne. Wannan dalilin yasa muke jin tsoron sa, ka gane?
Kawai ba. Kamar yanzu maganar da kai, ni ina ganin idan da a ce wani ne, zai kai kara. Ba zan zo barikin soja, ina da appointment da wani, in kira shi a gate, a ce mun shiga, in je wannan gurin in haura sama, ka ce mun in sako in ta tsallan.
Kuma da za ka shi kara a cikin manyan barikin sassan hukunta.
Wato ba don ina tsoron sojan ba ni ma. Da na faɗi wani magana da wani masani, ko kuma in ce wani masani akan harkar military yake bayani, ya kira soja. Wataƙila idan da na faɗi wannan za ta kawo ƙarshen wannan, amma ina tsoron wannan force ɗin na soja, kada ni ma ya je affecting ɗina ne magana.
Yanzu kaga Mun ji labari, mu ma mun gani. Muna da abokai a Amide, makarantar Amide na nan Kano. Sannan mun sha gani yadda idan kuka fito daga waje kuka je buga bal a cikin Bokabo, kuka yi nasara a kansu, mafi yawan lokuta da tsallen kwaɗo za ku fita, ko kuma a tare gate da bulala, duk wanda ya zo wuce ya mai guda biyu.
Ina ina da misali akan wannan.
An yi irin wannan
Akwai lokacin ina yin bal, sai muka tafi Air Force Base muka je yin ball. To lokacin da muka je Air Force za mu yi bal ɗin nan, sai ni da wanda muke tafiya da takalmi na a hannu da jaka mun zo wucewa, sai muka ga wani soja daga tsallaken ɓangaren yana tsaye. Sai muke ce mai mu je mu tambayi sojan nan ina ne Air Force, saboda a lokacin ina ne Air Force Base, saboda lokacin ba mu sani ba. Sai ce a'a, ga ɗan acaɓa, lokacin ana acaɓa, an kusa daina acaɓa. Sai ce ga ɗan acaɓa, mu tambaye shi ya nuna mana wajen. Sai muka tafi. Bayan mun je mun shiga muka yi bal, muka ga sojoji a wajen. Har muke ma mamaki, kamar yadda Famzak yake faɗa, muke mamaki yadda ma sojojin muke tsoron su, ba haka ba ne ba. Muka yi bal muka tashi. Bayan mun yi bal mun tashi, sai muka zo muka fito wajen sojan nan da za mu tambaya, sai muka tsallako, sai muka biyo ta wajen. Ashe ba a bi ta wajen a ƙafa, ba ma wai a tambaye shi ba, a bi ta wajen a taka a ƙafa. Kawai muna zuwa duk ya tare mu, muna da yawa a wajen. Ya ce kowa ya ajiye takalminsa. Ai ka san titin da ya muke. Ya ce kowa ya ajiye takalminsa ya fita da gudu ya je ƙarshen titi, wanda ya riga dawowa ya ɗau takalminsa ya tafi. Da haka sai a ƙara komawa. To wannan abun muka yi, muka fita da gudu, muna zuwa ƙarshen titin mu kuma kawai ba takalma muka tafi.
Kuka haƙura da takalma?
To, Muka haƙura da takalma muka tafi. To wannan kaga a'a, takalma ne normal, saboda mun sa takalman mu a jaka muka to muka haƙura da
Tabbas shi gidan soja yana da doka gaskiya, akwai guraren da ba a taka su.
To wannan dokan ne da nake faɗa.
Bai sani ba, amma kuma ya kamata ya taka sosai.
Kuma ba a rubuta a wani allo an ce kada a yi wuri kaza ba.
To wannan shine civilian military gap.
Misali guraren da ba a takawa, kaga misalin kashi ko da barikin yan sanda ne, akwai gurin da za ka kwata ga kowa mai dan siminti haka, dan step ɗaya, a dan yi fenti da sauransu. Wannan ba kowa yake taka sai babba. Ko kuma idan fula ta katsanta daga nan zuwa Sabon Gari, baka saka tsallaka ta ba. Ko da kana son ka bi ɗaya hanyar, dole sai dai ka taka ka je har can ƙarshe inda U-turn yake ka jiyo. Amma in ka ce ka tsallaka fulawa a ganka, to jikinka zai gama ka. To shi civilian wai shi kuma ka san civilian yana son shortcut.
Bai da doka.
Baya son bin doka.
Amma ina ganin idan ana so mu bi mutum ya bi irin wannan dokar, tunda sun san suna mu'amala da fararen hula wanda dalili yake kawo su bariki, sai a samar da wani allo a rubuta.
To kana ganin kowa zai karanta?
Zai wahala, mafi yawanci za a karanta.
Mafi a'ala shine kawai idan ka zo gate din shiga barikin soja, ka ce kana so ga wani, hanyar da zaka bi a ce maka wani kaza, in ka kama hanya daga nan gurin, in ka je guri kaza ka yi kaza, in ka je guri ka yi kaza, in ka je guri kaza ka yi kwana ka shiga gidan wani.
Shi ma tambayar a wani lokacin laifi ne fa.
Laifi.
Akwai lokacin da aka kai bulo, kamfanin irin bulo ɗin nan suka kai bulo cikin bariki. Ya sun yi tambaya ina za su jera bulo ɗin. Sojan ya nuna musu nan. Sai da suka gama zuba bulo ɗin ga baki ɗaya.
Ko shi ya nuna?
Yana zuwa, eh, shi ya nuna. Wani sojan yana zuwa ya ce, waye ya ce ku zuba bulo a nan gurin? Aya nan za ku dawo da shi. Kuma sai da suka ƙara kwashewa gaba ɗaya suka dawo da shi nan gurin.
A to a wannan ba na ganin wannan zai zama laifi, saboda wataƙila ko ba na ake buƙatar bulon ba.
A'a, kaga dai in kun ce ba su yi tambaya ba ne, to yanzu ai sun yi tambaya.
Ba su da laifi.
Gaskiya, a zahirin gaskiya ko a zahirin gaskiya ko akwai sanin cewa kai kana tsoro na da kuma raina maka wayo.
Ko ba haka ba?
Gaskiya.
To ai saboda na san kana tsoro na ne yasa nake rena ma.
Al'umma suna tsoron su for no reason.
To da haka Ba for no reason ba ne.
Ana tsoron su.
Dalili ne.
Ba for no
Su suna haifar da dalilan.
Ba for no reason ba ne.
Ba for no, a ba for no reason.
Shi soja ba faɗa yake da kai ba. Kai a matsayinka na In fact, alama kai ɗin nan kai taxpayer ne, kai kake ba da komai da ake na soja.
Na civilian.
Shimfiɗar fuska aka ce ta fita tabarma.
Ta fita ta mana.
Yau idan misali
Kai tsoron
To yanzu ya ilahi, kamar ni da na je zance, kawai an sa ni tsallen kwaɗo kuma ba a gaya min laifi na ba fa.
To me yasa kai na kwaɗon kai ka menene laifin ka ba?
Sannan
Ji tsoro.
Ana ka tambaya da suka tambaya ka ce.
Sai ka tambaya menene laifin ka?
Shine ka tambaya
Sannan sojoji suna da
Wa zai tambaya?
Ka tambaye shi.
Waye zai tambaya?
Ka tambaye shi wanda wani hukunta shi.
Idan muka yi
To
Ai iya abin da ya iya gaya min cewa na laifi na, mu ne mutanen cikin gari da muke shigo musu bariki kamar cikin gari.
Sai ka ce masa
Ya aka yi
Maybe akwai
Na laifi a ciki.
To me yasa ba za ka shigo bariki ba?
A
Saboda irin wannan dalilan.
Kuɗaɗen su na Aka gina barak din.
Saboda irin waɗannan dalilan.
A Famzas, akwai dalilin da yake sa mutum kaga ya ki shiga bariki, saboda soja shi a ka'ida yana da culture sa, kuma kai baka santa ba, kuma zaka iya mai akan wannan abin ya yi ma hukunci akai saboda wajen sa Yanzu misali zaka kai ƙarfe
Duk da ya san baka
Soja ba shiga kasuwa.
Yanzu misali zan baka, zaka kai zaka kai shi ma yana ƙoƙarin kiyaye doka.
Kasuwa a bariki
Ai yanzu zamani ne ma ya cin musu, amma kasuwar su daban, makarantar su daban, suna da electrician, suna da kafinta, komai suna da nasu.
Yanzu misali yanzu misali Yanzu misali yanzu Misali zan baka, idan ƙarfe 6 ta yi ana cewa Najeriya za ta yi bacci a sauke tuta. Idan kai civilian ne ka shiga wajen, ka shiga ba za ka san me yake, kana ji ana busan nan ba ka san me, amma idan baka tsaya ka kame ba, soja zai bayan an gama zai iya kiran ka ya baka wahala, ya sa ka tsallan kwado, ya sa ka wannan.
Bana contesting din cewa akwai ka'idodi, you understand, a cikin bariki na soja.
To
Zaka iya zuwa kai karya dokan nan, ana tunanin cewa ma kai soja ne ko kuma kai yaron soja ne wanda ya kamata ka san wayannan ka'idodi, kuma ka zo ka karya, maybe a fara hukunta kama a ga cewa ba kai ɗin nan bako ne daga wani guri, you understand? Wannan daban ne. Za su dinga tunanin cewa da fact da cewa kai kana shigowa bariki ka san ka'idodin soja, a hukunta ka dan wannan.
Soja.
But amma kawai in shigo bariki dan na zo gurin yarinya, ka kira ni ka ce mun kaza, in yi tsallan kwado, sai dai fa ka harbe ni.
Gaskiya.
To kaga kai kenan a cikin mutum miliyan nawa.
Wallahi.
Wanda baka da tsoro.
Kuma ba ma rashin tsoro bane, kuma ba za ka shigo kawai dan kawai na ganka soja kun fara tsoron ka ba ne. Menene? Ban kare doka ba, ba wani abu ne ba, wani treason ne ko wani abun nan ba.
To,
Shi tsoro da kake gani na so yake, ko ba haka ba? Yau an daki abokina, jibi an sa ɗayan tsallan kwaɗo, an ce in gemu ɗan uwanka ya kama da wuta.
Shafa wannan.
Kaga ba zan ma
Kuma under ordinary circumstances, ba wai kawai martial law aka declaring ba, ba wai kawai crisis ake aka ce a sojoji su karɓi haka kawai.
Ƙwarai kuwa. Nan fa na ce maka Bal ma in kuka buga kuka ci yaran sojoji.
Za ku ci za ku
Sai kun
No, wannan ai kuma wani wasa
Me yasa za ku ci sa? To me yasa za ku
Ba wasa bane.
Ya zaka da ke ka kira shi wasa?
Me yasa Me yasa ku ce an sojoji ba?
Wasa ne.
Kun yi winning din su, ai game ne. It's a game.
Sai suka jawo shi, inda kuma kuna cikin harabar mu ne, bari mu zane ku.
Shine ai.
To a wani doka suke amfani da wannan? A wani doka?
A duk cikin wasa ne ai.
Mun san da ba duk cikin wasa ne, duk cikin wasa ne. Mun san da ba za ku
Kaga gobe suka gayyato mu ba za mu je ba.
Ba za mu je ba.
A za ku je mana.
Ba za mu je ba.
Wato waɗansu da ba san me
Su ma su da ke su.
Ka gani?
To
To yau da gobe har sai an gama zagaya a rasa wanda zai je ya buga.
Za mu koma kan maganar Kawu Sumaila da wanda ya aura. Akwai abin da na ji yana yawo a social media wanda zaka ji ana cewa ai kwaɗayi ta bi, kwaɗayi kaza da kaza da kaza, wanda gaskiya ni a ra'ayina ko tunanina, watakila ra'ayina da tunanina zai iya sabawa da naku a nan wajen. In dai ka san soja kuma ka san dokarsa, ba su da kwaɗayi, banda yanzu da aka lalace da wani abu makamancin haka.
Mu ne a matanmu farar hula, idan ka ga mace ta auri soja, mafi yawanci kwaɗayi ne, sai ta haƙura da wannan tsoron da wannan makamancin haka.
Kuma ma ai ni a yadda na gani ita kanta yarinya a gidan manya ce fa, ba wai ordinary ce.
Ba wai kwaɗayi ba ne ba, sun fuskanci juna ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma zai ji daɗin rayuwar aure da ita saboda shi babba ne, watakila ma ta iya haƙura da aikin ta zo ta yi mishi zaman aure. Amma ni da ba babba ba, talaka ko wani abu, ba lallai ba zai yi na auri soja ta haƙura da aikinta ta zo ta ce za ta zauna min gidan aure ko ta yi min biyayya ko wani abu. Duk maganar da muke duk magana duk magana
Auren da suka yi Sumaila yayi, Mata tana aiki ne kuma ta riga ta resign?
Tana aiki.
Tana aiki.
Sojan sama ce.
Tana aiki. Yawa, to duk maganar da duk abin da ake magana akan soja, ba a magana akan rashin biyayya, saboda soja ya fi civilian biyayya da bin ka'ida.
Ka ji maganar da nake ko? Na san da.
Magana ake ta wannan ya aka yi aka danne ma wani haƙƙinka, wanda wancan su kuma ake ganin cewa wannan ya fi mahimmanci. Amma soja da a ce za a baka dama ka aure ta kai rayuwa, saboda mutum ne mai haƙuri da juriya.
Suna da
Tun daga training za ga ya jure abubuwa da yawa. Mutum ne wanda yana da 'yanci, a danne mai wannan 'yancin a ce ga abin da zai yi, ga wani abu makamancin haka. To ni dai bana tunanin cewa kwaɗayi ne ya sa ta auri Kawu Sumaila.
A ba kwaɗayi bane gaskiya.
Kawai fahimtar juna ne kawai.
Saboda duk da na san shi dan siyasa, amma iyayenta fa manya ne, saboda da na kan tarihin ina jin iyayenta ko Madakin Rano ne ko menene, yana Rano ce, Rano lokacin gama Eh, daga ma constituency ne shi take.
Ita mata.
Ka san shine sanatan Kano ta Kudu. To kaga Rano tana cikin Kano ta Kudu, kuma iyayenta ko madakin wanda yana da jibi da sarauta, ko madaki ne ko menene da karanta abin. Sannan kuma duk manyan nan na Rano, irin su AA Rano da su waye da su waye, kusan duk su suka shiga suka fice suka tabbatar da ɗaurin auren. Sannan wani babban mutum ne ma a ranar, ba zan dai tuna title ɗin shi ba, shine biya sadaki ma 500,000 da sauransu. Tabbas ayan manya kawai dai abin da nake tunani wataƙila abin da nake
Ni bana ganin bana ganin akwai wani ko arziki ko wani influence da yake sa mutum ya samu dama
abin ma da ni ka gane man Famzat, abin ma da ni nake tunani shine wataƙila ko in ma kuɗin ne, sai dai idan shine yake kwaɗayin sarauta. Ka san yan siyasa suna da ra'ayin bayan ka kai wani ƙwallo na siyasa kana
Ya yi kwaɗayin sarauta kuwa? Mutanen da sarautar siyanta ake a yanzu.
To ai ku shine kusan sayan kenan ai.
A'a, to ai ba sai ya yi aure ta ba.
A'a, to amma sai ai zai ba sai ya amma zai ƙara matso shi shi ne ai.
To fa
Shine zai ƙara matso da misali kamar wancan dan majalisar na yake na Tudun Wada Doguwa, shi ma kusa shine menene na Rano, ka gane, shi ma kusan duk sayan ne, amma kuma kaga shi bai samu ya aure wata jinin sarauta, amma shi wannan kaga auren jinin sarauta zai ƙara matso shi cikin asalin me yake cewa da'irar masarautar.
Amma akwai magana da kai wanda yake da muhimmanci, cewa wani lokaci kwaɗayi yakan sa ko mata daga waje ko maza daga ciki su auri ko soja, ko mace ta auri civilian. Wani lokaci ina ganin misconception ne, rashin fahimta ne. Dan na ga akwai wani abokina da yawan nan mun san shi, sai dai kawai ba za mu iya, ba zan faɗi sunan shi ba. Ya taɓa auren wata soja, kuma shi ba wani ba ne. Ya har sun aihu, ina ganin ko yara uku ne wasu. Babu irin biyayyar ba ta masa ba, bai wani karatu can can ba. Sun kuma yi zama na lafiya na abin nan.
Jin daɗi.
Da yawan mutane, na ga da yawan mutane wanda ta mace ta auri namiji soja, miji ya auri ta mace soja, kuma an zauna lafiya, babu tsoro, babu wani abu nan. Sai dai in dama kuma kai kana da wani ra'ayi na dukan mace, wanda kana ganin ka auro soja kuma zaka dake ta, kaga wannan za a samu damuwa.
Gaskiya ne.
Sosai. Kuma irin wannan zai sa idan kai in ta maka abin da ta yi maka, gobe zaka ji tsoron soja in ka gan shi.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. To a cikin wannan zantawa da muke, ra'ayinmu yana yawancin kama da kaman hasashe, domin mu har kullum ba ra'ayinmu muke bi ba, ra'ayin masu kallon mu muke buƙata. Amma mukan faro namu ne a matsayin kamar hasashe, kamar a nan gurin yadda kusan kowa yake faɗa ra'ayin shi, wanda ya ce zai yi aure 'yar soja ko ita kanta sojar da sauransu. A ni dai in kuka lura na yi shiru, ban ce komai ba. Eh, ƙwarai kuwa, kuma ina da dalilai na yin shiru. A wannan shiri da muke gabatarwa, suna wannan shiri shine Idon Matambayi Podcast a ƙarƙashin Idon Matambayi Network. Kuma kai kawon da muke ta yi, muna ta yi ne akan sojoji da barikin sojoji da yadda rayuwar sojoji yake da dai makamantansu. A cikin wannan shiri na gabatarwa ne tare da abokan gabatarwa ta, wato Pamzak da kuma Hassan. Inda kuma muka bakuncin manyan baki guda biyu wanda da su za mu tattauna a cikin wannan gida, kuma zan ba kowannensu dama ya gabatar da kansa. Za mu fara da comrade da hannuna na dama.
Assalamu alaikum, sunana Comrade Awal Abubakar.
Na'am, sai kuma bakonmu na biyu a cikin gidan, shi ma zai gabatar da kansa ga masu kallon mu.
Comrade Kamal Ibrahim Abdulrahman.
Na'am, ni da nake magana sunana Dabo da Prof Mr. Dada Goma, ni ne mai gabatar da wannan shiri tare da abokan gabatarwa na kamar yadda na yi bayani, Pamzat da kuma Hassan.
In aka ba ladan ɗai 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 guda nawa?
Kenan.
Yana da
Akwai yan behind the scenes, su ma su huɗu ne, kaga tara. Ɗayan sai a ba jagoran gidan. Kaga 10 ya cika.
Ya ƙare.
So muna ta magana kan sojoji, mun yi magana kan aure, ɗabi'u da sauransu da 'ya'yansu. Yanzu kuma muna son mu shiga wani fage da har yanzu yake da alaƙa da sojojin, amma wannan ɓangaren yana da alaƙa da irin ƙalubale da suke fuskanta a halin yanzu a matsayinsu na waɗanda suke ba mu kariya da tsaro a ƙasar Najeriya. A 'yan kwanakin baya an samu hari da aka kai jihar Kebbi da ke nan arewacin Najeriya a wata makaranta ta yara mata, inda aka kwashe ɗalibai kimanin wajen mutum 25, aka kuma kashe guda daga cikin jagoran makarantar, ina ga principal ɗin makarantar ne ko Vice principal.
Vice principal.
Da mai gadi da sun
Da kuma yawa wasu kuma suka ji raunuka. So an samu sojoji da suka yi yunƙurin ceto waɗannan yara, wanda su ma sai ga labari ya zo cewa su ma an kai musu hari, su wannan sojojin da suka yunƙurin ceto waɗannan yara. Kai wa sojoji hari ba sabon abu ba ne ba yanzu a Najeriya, ya zama kusan ruwan dare. Amma abin takaicin a nan shine, a iya yanda muka sani, harkar soja harka ce wacce bayanai abu ne na sirri, wanda in baka cikin wannan da'irar ba lallai ba ne ka san me yake gudana. Duk da a kowane lamari akwai ɓata gari. To me yake faruwa a harkar soji da tsaro na Najeriya yanzu da ya kasance sojoji idan suka yi yunƙurin zuwa guri, kan su je, waɗanda suke ƙoƙarin zuwa ko su kai wa hari ko ceto, sai ka ga sun bar wannan gurin, har bayani ya je musu sun riga sun ɗauki mataki? Mun gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kuma wannan abin har yanzu bai sauya zani ba. To da farko dai muna so mu fara magana ne akan shi harin da aka kai wannan makarantar na yara mata. A wani hali suke ciki, wani hali iyayensu suke ciki da dai makamantansu. Ba a yau aka fara irin wannan abun ba. Akwai matan Chibok da ya faru da su, akwai na, ina ga na Dapchi ne?
Dapchi.
Da shi ma ya faru da su. Ga kuma wannan yanzu na Kebbi. So ina so mu tattauna ne akan a wani irin yanayi iyayen irin wannan yaran suke kasancewa irin wannan abun ya faru.
Gaskiya ne.
Well, na farko dai, wannan ba shi ne na farko ba. Wanda muka fara ji, muka fara gani a Najeriya, wanda ya zama mana kamar sabo, shine na 'yan matan Chibok, wanda duniya ta ɗauka, aka yi ta jimami da abin nan. To, za ka yi tunanin cewa gwamnati a cikin tsare-tsarenta da kuma inganta hukumar tsaro, wannan abu ba zai ƙara faruwa ba a Najeriya. Amma kuma sai ya zamana cewa gashi bayan an ɗauki wayannan yaran mata daga makaranta, sojojin da suka je kai musu ɗauki, sai ya zamana cewa su ma kuma an kai musu hari. Akwai mutumin da ya yi wani tambaya, kuma tambaya ina ganin zan sa shi a nan gurin, mu gani ko da gaske ne. Wannan WhatsApp ɗin da muke amfani da shi, an taɓa gaya mana cewa idan kana communication da WhatsApp is encrypted.
End to end.
Yawwa, end to end. To amma wannan mutumin da yake wannan bayani ranan yana gaya mana cewa ƙarya ce. Za a iya, musamman ma da wannan yanayi da muke ciki na yau, da science and technology ya zo ya shiga al'ummarmu, yara da yawa da ake kira 'yan Gen Z ɗin nan suna da hanyoyin da suke decoding, suke kuma ruguza
encryption ɗin.
Algorithm na encryption irin wayannan abun nan. Kaga ana sanin bayanan sirri. Dan ba zan manta ba, akwai wani yaro da muka taɓa zama da shi. Da daddare muna hira, yake ce min, "Wane kaza?" Na ce masa eh. Nake ce mishi, "Kana karanta coding ne?" Ya ce eh. Ce, "To na ɗauka idan kana karanta coding ai kai kama kai kamata a yi." Sai ya dariya. Sai ce, "Eh, to ai akwai yanayin yadda za ka karanta coding ka yi taimako, ka yi waye, ka yi waye." But amma bai gaya min wani sirri guda ɗaya. Akwai lokacin da ya taɓa buɗe wani vault na wani banki. Ya ce wallahi imani ne kawai ya sa bai yi abin da bai kamata ba. Ka gane? So ina so in gaya maka cewa a yanzu haka ɗin nan akwai mutane, musamman ma waɗannan 'yan ta'addan, a cikinsu akwai Mutane da yawa masu ilimi suna da ability na su decoding ɗin wani encrypt, su kuma gane. A kullum suna wannan study ɗin ne, suna bin wannan radio messages da ake aikawa end to end, suna bi, suna jin ko menene yake faruwa. In suka intending cewa suka ce mun yi niyyar za mu yi abu kaza, suna neman a ina ne za su yi wannan abu kaza, kuma suna bibiyan sa. To ina ganin shi wannan babban jami'in soja da aka kashe, ina ganin sun fara shirin abin da za su yi da daɗewa kafin wannan lokacin har ya faru. Kuma akwai sakaci na gwamnati da bayan an ta bibbi, an ta kakkama yaran makaranta, aka zo aka ce an fitar da wani tsari na tsaro na makarantu a dukkan Najeriya. Yaran mu za su tafi makaranta su yi karatu kuma su dawo cikin nutsuwa.
Aminci.
To sai kuma gashi ya faru a Kebbi, wanda ya ƙara rikita yanayin da ake ciki tsakanin Najeriya da ƙasashen waje, musamman ma Amurka da take maganan cewa babu tsaro. Mutane da yawa suna da cewa ana ta kashe mu, ana ta kashe mu. To wannan abu da ya faru ya ƙara tunzura wannan abu nan ɗin. Shi sa gwamnati, in fact, shi sa ma kaga shugaban ƙasa da ya ce zai tafiya da ya ce zai tafi wannan Ana ganin wayanda suke ba shawara lokacin da wani kaza, kar ka kama hanya ka tafi, mutanen suka cewa kai ɗin nan baka ma damu da abin da yake faruwa a ƙasar ba.
South Africa.
Har yake cewa ya zauna dan already ka riga ka yi plan din cewa mataimakin ka je
Ya wakilce ka.
Ya wakilce ka a can, ya wakilce ka a can. Kai ka riga ka tafi, har ka gaya ma gwamnonin da za ka yi tafiya da su, sun shishirya. Amma daga baya ka zo ka ce a'a, ba za ka tafi ba saboda kana jira a kawo maka report ɗin tsaro. So ina ganin magana ta tsaro a Najeriya tana buƙatan a cire siyasa. Ba issue ne na siyasa ba.
Gaskiya dai.
Saboda 'yan siyasa ko kuma masu gwamnati tana ganin cewa duk abin da aka yi ana kallon fatinta ne da take mulki. Su kuma 'yan adawa suna ganin duk rashin taɓuka daidai a harka ta tsaro ta wannan fatin da take mulki ne.
tsaro
Shi yasa ko waɗansu 'yan siyasa suke ganin cewa ai abubuwan da yake faruwa 'yan adawa ne suke haifar da shi, su suke zuwa su shirya ma saboda a kalubalanci
ita jam'iyya
gwamnati mai ci.
So dole ne sai an
Ni ba gaskiya ka gane a harkar tsaro nan ta Najeriya akwai lauje cikin naɗi sosai. Ni dai a yaƙuri da ni gaskiya, a kullum ni ɗora laifin da ake akan gwamnati, duk da suna yin bakin ƙoƙarinsu, amma gaskiya gaskiya a sake bincike, akwai matsala cikin system ɗin, daga wanda suke cikin gwamnati da kuma waɗanda suke cikin wajen gwamnatin. So idan ka duba yawancin 'yan ta'adda na fa za ka ga su mutane ne wanda in kana ganin za ga irin su gidadawan mutane ne.
Gaskiya ne magana.
Wannan magana kake cewa a cikin akwai masu ilimin da su iya wai destroying logarithm na encryption, wallahi sai to ba zan ke ba, wataƙila a cikin su din.
Ba wanda kake gani suna gudu da bindiga suna abin nan, ai banda su akwai wayanda suke zaune.
Na su fansarar
Na fahimta, eh, wanda suke suna cikin control room ba. Na fahimta akwai waɗannan, sai dai irin waɗannan da ba a ganin fuskokin su, amma su waɗanda ake ganin su da makaman suke zama nan, kana ganin su kasan cewar akwai wanda yake mara musu baya. Akwai wanda yake mara musu baya, kuma duk wanda yake mara masa zai kasance wani ne ko wasu ne manya a ƙasar nan ko kuma mazauna wasu gwa, ma'ana dai suna da jibi da ƙasar gaba ɗaya. Akwai jiya nake karanta wai shugaban sojin Najeriya ba da umarnin immediate order na a sake ɗiban sojoji 24,000. A Twitter nake ga na shiga na comment nake cewa ba batun ɗiban wannan ba ne sabon sojoji ba ne.
Akwai batu.
Dole akwai leakages a cikin security system na Najeriya. Yanzu nan kafin mu shiga wannan program nake faɗa lokacin gwamnati ta shuɗe ake tuna ake ce akwai sojojin wata ƙasa da suka shigo don su tallafa Najeriya a asirce, amma da aka haska satellite a gano hideout na wannan 'yan ta'addan, sai aka fidda lokacin da za a je a jefa musu gas domin a yi drugging nasu, ma'ana su yi bacci, in ya so a kwato waɗancan yaran na Chibok girls. Me ya faru? Ya aka information ya leaking har ya je wajen su, suka sa abin da gashin za ka musu hari, har suka yi wa sojojin kwantan ɓauna. Sojojin da suka shigo ƙasar domin su tallafa gwamnatin, da suka ga a ce akwai matsala cikin, akwai munafukai a cikin security system, suka tarkata kan suka bar ƙasar. Haka zalika shi ma abin da ya faru a Chibok girls, a mence a Kebbin nan.
Kebbi.
Bayan an kwashi yaran da suka je, na karanta abin one by one, da suka je farko suka je suka sami security guard din, ma'ana head of security na gurin, suka ce ya je buɗe musu hostel a gaban matarsa.
Suka ce ba ta ce ba take ba 'yan jaridu wannan ya je buɗe musu hostel ɗin a matan. Ya ce shi gaskiya ba zai je ba. A take a gurin yana cewa ba wani second option, ko suka haɗu shi a gaban matarsa. Kafin ka ce suka tura mata ta je ta rungume mijinta tana kuka, suka ture ta, suka je suka balla ƙofar suka shiga. Tana jin yaran suna ihu, wasu suka gudu, wasu suka buya. Akwai yarinya take cewa wata escape kenan, da ta jiyo alamun za a buɗe, sai ta ja kannanta ne komai guda biyu, ta gudu su toilet. To ɗaya tana an balle, sai firgice kawai ta ko sai ta fito a guje, ita ko sai ta riƙe ɗayar. Dalilin yasa kenan su suka escape, ita ko ɗaya aka haɗa ita aka tafi. Ya aka yi waɗannan 'yan ta'adda suka san cewa za a biyo bayan su, suka ambush wannan sojojin? Daga cikin wannan ambush ɗin ko wannan kwantan ɓaunan da aka ne ya yi ajalin wannan manyan sojojin, su brigadier waye sunan shi da sauran 'yan tawagarsa. Wasu an ji musu rauni, wasu an kashe su. A taƙaice abin da ke nufi na shine, a cikin harkar tsaro ta Najeriya, wallahi tallahi akwai munafunci a ciki. Kuma 'yan ƙasar, manyan 'yan siyasa na cikin jam'iyyar da wanda suke ciki, suna da jibi, suna da interest a cikin wannan abin da ke faruwa. Su muke kira conflict preneurs, ma'ana.
Sai ka muka sanya irin maƙudan kuɗin da ake sakawa a harkan
tsaro,
za ka ga cewa kuɗi ne na fitan hankali.
Kwarai da gaske.
Wanda waɗansu suna zaune suna tunanin ta yaya za a yi mu samu namu kaso. Idan ma mun samu yanzu, ta yaya za a yi mu ci gaba da samu?
Kwarai da gaske. Ai shi ka gane harkar tsaro, kamar yadda ka faɗa, tabbas a budget ɗin ƙasa, in aka ware budget ƙasa na security, ya fi ko ina musu a nan Najeriya kenan, ya fi na kowane ministry nauyi.
Ba a ma
So shi ba auditing, ba a bincike, saboda kawai so ake a tabbatar da tsaron ƙasa. Saboda idan babu ƙasar, amma idan babu tsaro, babu abin da zai yi aiki a ƙasar. Ilimi ba zai aiki ba, lafiya ba za ta aiki ba, noman ba zai aiki ba, babu abin da zai aiki a cikin wannan.
Idan ba a binciken wayannan figures ɗin, ba a binciken abin da yake faruwa ne? Tunda abin da yake faruwa ya kasa raguwa, kullum ta'azzara yake yi, me yasa ba za mu zauna mu ce, "Okay, to for the first time mu binciki menene ake da kuɗin da ake yi"?
Wannan tambaya a Hassan, ba kai nake so ka amsa ta ba. Comrade Awal, ka ji tambayar da Famza take.
Na ji.
Me za ka ce akan me ra'ayinka akan wannan?
To, ra'ayina a kai, bari in ɗan fara daga ɗan farko-farko kaɗan kafin in zo kan ra'ayina akan abin da ya faɗa. Shi magana ta harka ta tsaro magana ce wacce take critical, kuma wacce take buƙatar lura da buƙatar abin da za a yi faɗa a kanta. Magana da malam yake faɗa na maganar security na ƙasar baki ɗaya, kamar akwai wani munafunci, akwai lauje cikin naɗi, in ji Hausawa. Sosai ma kuwa. Kuma za a dubi wannan harka ta tsaro a Najeriya ta fuskoki da dama. Misali, sanin 'yan ƙasa ne cewar mu 'yan Najeriya mun san da cewar wuraren nan da waɗannan abubuwan suke wannan fitintunu suka addaba, wurare ne waɗanda suke da arzikin ma'adanai. Duniya ta san da haka. So ta wata fuskan ma wasu masanan suna ganin cewar gaba ɗaya abin nan an ƙirƙire shi ne yana da alaƙa da access to waɗannan resources ɗin. Waɗanda resources ɗin nan kusan a kautar da hankalin al'umma, kuma kada a bar mutane su zauna lafiya a yankunan saboda waɗancan resources fa da ake ɗiba. Duk wannan tashin hankalin da ake a waɗannan yankuna da jihohi bai fa hana ɗiban wannan ma'adanan ƙasa ba. Ma'adanan ƙasar da kowa ya sani a duniya cewar ma sun ma fi arzikin man fetur ɗin da ake magana akai wanda aka dogara a kansa. To me ake yi da su? Su wane ne in charge na waɗannan abubuwar a ƙasar da wajen ƙasar? Interest ne, kuma interest ne na duniya. Kuma abin ya faro asali daga tsawon shekaru tun kafin samun 'yancin kai.
Wannan ra'ayin.
Wannan ra'ayin ake wannan zagon ƙasan da sauransu. Kuma ni ra'ayina akan maganar
Akan tambayar Famzat.
Famzat. Tambayar ita ce, idan zan so ya ɗan maimaita min kaɗan.
Magana kaga tambaya yake a matsayin cewa waɗannan kuɗaɗen da ake samu maƙudan kuɗaɗe, amma ba a bincike a kansu.
To, magana ta gaskiya, muna ji ana cewa harkar tsaro ba a audit, harkar tsaro ba a waye, amma a ƙa'ida in dai za a samar da good governance mai kyau a ƙasa, babu wani sector da bai kamata a ce a bincika me yake faruwa a wuri kaza ba. Dole a samar da transparency. In an samu wata gaba kuma, a samar da who is accountable for wannan gap ɗin da aka samu. Wannan shine good governance. Amma in har 'yan ƙasa ba za su san an ware biliyan kaza akan harkar tsaro, me aka yi da ita, kwabo bayan kwabo a buɗe. A dokar ƙasa akwai FOI, freedom of information. Kai a matsayinka na citizen, civic engagement ɗinka ne, civic responsibility ɗinka ne ma ka je kowace hukuma ka ce ina neman jawabi akan kaza.
Kuma dole sai an baka.
Kuma dole sai an baka.
Wannan abin ɗin ma baka buƙatar ma ka je ma Ministry ka nemi information. Abin da yake faruwa tsakanin abu within locality ɗinka ma is enough information ɗin. An sanya kuɗi domin shi ita gwamnati, cardinal responsibility ɗinta shine ta kiyaye rayuwarka Da kuma dukiyarka.
da dukiya.
Yes.
To kuma ta kasa. Kuma an ɗauki kuɗinka da kai kake cewa kai kuɗinka ne, wannan kuɗinka ne na tax. Da shi ake biyan kuɗin wannan tsaro. A kullum ana ƙara wannan kuɗin, kuma kai kullum ana kashe ka. There is no need ka je kana wani neman wani information ɗin da zaka abin nan. Idan sun kasa, sun kasa. Idan da a ce wani guri ne da ake gwamnati na gaske, za su yi resigning ne.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Sai wasu su shigo da za su iya da wani abin da su zo da sabon sabon tsari da za su iya, za su promise maka cewa su baka tsaro, sannan su zo su zauna su baka tsaro.
Gaskiya ne.
Amma idan ba za su iya ba, sai su resigning su tafi.
To ina ganin a wannan gabar na iya cewa laifinmu ne mu 'yan ƙasa. Yau da za a ce za a wayi gari a ƙasar Najeriya, za a yi general zaɓe na ƙasa, 'yan ƙasa gaba ɗaya su ƙi fitowa zaɓe saboda sai an fito an kare musu kaza ko sai an daina kaza. Ba wanda zai fito.
Za a taɓa samun wannan ranar?
Eh, abu ne mai kamar wahala. Saboda kusan 'yan ƙasar gaba ɗaya mun tafi akan ra'ayi na waɗansu, ba ra'ayin kanmu ba. Mun tafi akan kwaɗayi. Idan yau mutum ɗaya ya ce ba zai fito ba, to mutum 1000 za su fito saboda za a ba su 1000 ɗaya. Ko da sun fi ƙarfinta.
Haka.
To saboda haka abu ne mai kamar wahala.
Kana ganin wannan
An mai da yunwa ya zama makami.
Yawwa, ya zama makami.
Haifaffiyar talauci ce wannan.
Haifafiya system ne, design aka yi, designing ɗin shi aka yi.
Kamar Kamal, me za ka ce akan wannan?
Na'am. Eh, kusan jikina ne ya sanyi zan ce. Saboda da muna ta tattaunawa da ku da su Famzax, ana dariya, ana kaza, kana kawo maganar tsaro. Sai kuma kowa sai naga an yi relax. Maganan ma kowa ba ma a karɓan magana daga wani sai idan wani ya gama. Saboda abu ne mai ban takaici, mai ban haushi, mai sa kuka, mai sa baƙin ciki. Kaga an kama 'yan mata, mace fa, a kama ta a tafi da su, a kai su cikin daji, baka san wani hali suke ciki ba, me ake musu. Duk wani abu da za a take ɗan haƙƙin ɗan adam an yi wa wa'annan matan. Abu ne wanda ya kamata a ce ya hana ni, ya hana ka, ya hana ku duka bacci. Saboda abu ne wanda kafin ma ka fara tunanin menene dalili ko kuma me ya haifar, sai ya taɓa ma zuciya sosai. Sannan kuma kamar soja irin wannan birgediya jajirtacce wanda aka san shi wajen yaƙi da ire-irensu, domin ba shi kaɗai aka fara kashewa ko aka kashe ba. Akwai irin su Abu Ali, wanda kuma kamar yadda ka faɗa, kuka faɗa cewa akwai wani yunƙuri ko kuma na munafunci ko kuma na wani abu kamar haka. An kashe su, an kashe banza, an daina maganar su, kuma yanzu ana cewa za a yi recruiting mutum 24,000. Ba na tunanin cewa duk da yana da amfani, abu ne mai mahimmanci, akwai ƙarancin sojojin ma idan ka duba 'yan ta'adda, domin suna da matuƙar yawa, suna da mugun yawa, suna da makamai. Farko abin da muke buƙata, sojojinmu suna buƙatar makamai. Saboda idan kai yanzu ka ce soja akwai munafukai a cikinsu, to kuma akwai nagari, akwai wanda suke son gyara Najeriya, ba yadda suka iya, duk da akwai munafuncin, ba wai a cikin masu 'yan siyasa ko wani abu ba. Ɗan siyasa da yawa ya fi so ya satan ma kuɗi. Amma a cikin su sojojin da jami'an tsaron akwai wani abu wanda ni da kai ban san shi ba, su sun san shi, kuma yana faruwa saboda kamar yadda ka faɗa, ba su da wayewar ko kuma babu ci gaban da mutum zai iya wannan abin da ake kira end to end ɗin nan, akan za a iya gane me kake yi ko kuma me kake na abu na tsaro wanda yana cikin sojoji wanda bai kamata ya fito ba. Dole akwai soja, akwai waɗanda suke da interest akan wannan abu, akwai kuma wanda suke samun mafaka, sannan kuma akwai international interest. Za ka kamar kwanaki an fitar da labari a ɗan majalisa America ya ce akwai USAID.
USAID.
USAID ko yawwa. Ya ce suna ba da tallafi. Cikin tallafin da suke bayarwa ana magana cewa ana ba 'yan ta'adda. Ciki akwai ISWAP da Boko Haram. Wannan ya kamata a ce ya taɓa ma zuciya, saboda duk kuɗin da gwamnati za ta fitar bai kai kuɗin da America za ta fitar ta ba 'yan ta'adda ba. Duk abin da za ta ba sojojin nan domin su kare mutane ba zai kai su waɗanda za a ba 'yan ta'adda ba in zargin da yake ya tabbata. Sannan kuma duk makaman da muke da su a nan a Najeriya ba za su kai makaman da za a ɗauka a ba 'yan ta'adda ba. Ni ne misali ina kusa da kai, ina da makami, zai iya reaching ɗinka, kai kuma kana can Kana nesa, iyakacin inda makamin zai zo inda kake. Kai kuma kana can kana nesa, kana da makamin da zai iya wuce ni ya je ya dako. Za ka iya tsayawa inda kake, ya gama harbi, bullet ɗinsa ba zai ƙaraso wajenka ba. Shi kuma yana can zai iya gano ka daga nesa ya harbe ka, ya abin da yake so, ya kashe ka, ya kashe banza a Najeriya. To wannan abubuwan ya kamata a ce an duba su ta hanyar neman makamai, a ɗauki kuma yaƙin da gaske. Sannan maganar Trump ta ƙarfafa wajen ƙara ta'addanci a Najeriya. Yana magana sai ta'addancin ya ƙara ƙarfafa, saboda akwai mutanen da watakila suna so a ci gaba da ta'addancin ko a rusa Najeriya, kuma suna samun wani abu daga wannan abu. To wannan maganar tasa burinsu ya shigo, saboda misali yanzu an kai hari coci, dama shi a aƙidarsa da maganarsa cewa an kai ana kashe musulmai, wanda wannan ƙarya, a kiristoci, wanda wannan ƙarya ne. Amma akwai maganar da na yarda da shi da ya kira Najeriya disgrace country. Wannan ba ƙarya ba ne ba. Shugabanninmu ba damuwarsu a al'umma ba ko rashin tsaro, saboda abin bai je kansu ba. Za a kashe wannan, za a kashe. Idan fa ka ɗauko history, saboda duk lokacin da kake magana a kan rashin tsaro ya kamata ka tuna baya. An taɓa yin wani kisa wanda kisan ya tada hankali matuƙa, da aka shiga makarantar FCE. Aka kashe mutane da matan aure. Da na ji muryar wata mace kawai sai na fara zubar da hawaye, saboda abin ya kai makura wajen ya za ka kira abin. Mutum ɗan adam mai hankali, mai tunani, me yake nema da zai zo ya kashe sama da mutum 100, 100 da wani abu, mata masu rauni, masu ciki, masu 'ya'ya, wanda wata tana da ciki, ƙanwarta ta rungume ta suka harbi ƙanwa, wata ta ɗaga ɗanta saboda kada a harbe shi, ta ɗaga wannan ɗan ta miƙa shi ta katanga, aka riƙe ɗan, amma daga ƙarshe an kashe ta. To sai ka ce wannan wace irin ƙasa muke ciki? Mu su waye a Najeriya?
Dole ne fa musamman fa kayi tambaya. Akwai lokacin da shugaban ƙasa ya canza hafsoshin soja. Idan kullum muna tunanin cewa muna da buƙatar mu yi maganin wannan rashin tsaro, kuma muna buƙatar sojoji. Yanzu ake cewa ana son a yi recruit ɗin sojoji guda
20,000.
20,000.
Da abin nan. Lokacin da shugaban ƙasa ya sa sabon hafsin sojoji, shugaban hafsin sojoji gabaki ɗaya, ai junior officer isa karas yana akwai manya a gabansa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma mun san tsarin soja. Idan aka sa wanda
ƙasa da kai, sai ka aje aiki.
ƙasa da kai, Kai ya kamata ka ajiye aiki.
Wannan haka ne, haka.
To idan ko muna so mu san ya za mu yi mu abin nan, menene yasa ake ɗaukan ƙananan sojoji ake sakawa dan waɗansu su bar aiki? An ce gurin sojoji 900 ne suka bar aiki bayan an yi wannan appointment ɗin.
Ƙwarai da
To akan wani dalili?
Wannan buƙatar su ce, domin suna tunanin wannan kuɗin da za a yi, duk suna tunanin kuma manyan ne.
Baya rasa alaƙa da Baya rasa alaƙa da interest nasu kamar yadda ya faɗa. Ka san Ƙwarai da Yi mana.
Su kuɗin su kawai suke duba su ɗan tsiraru su 15.
Shi ya wannan mulkin kada
Ba
Ƙasar gabaki ɗaya ta ga abin nan.
Ƙwarai da gaske, wannan mulkin kada a raba su da shi.
Mu duba shine waɗannan mutane kusan 900 da kuka ce sun yi resigning. Ba a san zuciyar wani ba. Ta iya yiwuwa yanzu a cikin su 900 nan a samu ɓata garin da za su ga to mu muka cancanta a bamu, amma an hana mu, an ba na ƙasa da mu, mun bar aiki. To bara mu hana su jin daɗin mulkin.
Zai iya yiwuwa.
Zai iya sosai.
Zai iya yiwuwa.
Zai iya sosai kuwa.
To shine har kullum za ga an ɓata 10 ɗaya bai gyaru.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ba ƙarama asara ba ce ga ƙasa da ita kanta gwamnati a ce an waye gari lokaci ɗaya saboda wani appointment. Ya kamata ma shi kansa policy ɗin a canja shi.
No. Shi kansa
Don an ɗauko mai mukami na ƙasa an ba shi wani babban mukami da zai kula da wani ɓangare. Mutane da yawa ƙwararru da ƙasar ta daɗe tana gina su, aka kashe musu kuɗi, suka je training, suka je seminoni, suna da ilimi, suka san sirrin ƙasar, kuma a ce gaba ɗaya su aje aiki.
Ƙwarai da gaske. Kaga it's a Barazana ce ƙasar.
Wannan ba ƙaram, it's a threat. Barazana ce ma ga ƙasar, ga tsaron ƙasar ma a gaba.
Ƙwarai da gaske.
Na ƙasa ne. Ya kamata ma al'ummar ƙasa su mai da hankali akan irin waɗannan abubuwan gaskiya.
Ai yanzu magana Al'ummar ƙasa da kake, kowa ya zan ce, ya zan faɗi abu, kowa ya saddakar.
Kowa ya saduda.
Ya saduda.
Kuma yanzu kamar waɗannan sojoji da aka kashe na Kebbi, kaga an zo an kwashe yara mata, sojoji har da masu manyan mukamai a ciki, ƙwararru,
Yanzu babu babu wani
Ƙwarai kuwa.
sun tafi ceto su, rescue, amma kuma an musu kwantan ɓauna, an kashe su,
Wallahi.
To dole
an yi asarar makamansu. To kuma an zama babu wani courage kenan, ba hope.
Ba hope.
To waye zai yi sama da soja?
Saboda wannan sojan dai da aka kashe ba aka ce ba ya ƙoƙari, bai ma ƙoƙari. Wanda ta kashe kansa akan
To waye zai yi? Kaga babu wanda zai yi kenan.
Haka.
Wannan magana gaskiya.
Abun takaici ma shine kuma a matsayin ka na sojan fa, idan ka rasa rayuwarka a fagen daga, ita gwamnatin ba damuwa ta bace ta jibinci lamarin iyalin naka.
Iyalinka. To shi yasa mutane da yawa ba sa
Ana suna ta kuka da wannan.
Ƙwarai da
Yanzu kamar wannan magana 20,000 da wani abu da aka ce a ɗiba sababbin sojoji, abin takaicin shine A cikin 20,000 da wani abu ɗin nan, yanzu watakila za ka samu application sama da 100,000 ko miliyan 1.
100 Yawwa, haka za ka ce.
Amma fa duk da dai Allah ne ya san zuciyar ɗan adam, amma a yanayin ɗabi'ar mu ta mutanen ƙasar zaka ga cewar ba fa kaso 90% ba za su tafi ne don su jajirce su gyara ƙasa, su kare mutane, al'ummar ƙasa, su kawo tsaro ba. Sun tafi ne don su samu salary.
Kwarai da gaske.
Saboda idan aka ɗauke su aikin su aka ɗauka aiki, su za a ba albashi, su in aka kashe su, su aka kashe iyalinsu, ba su da wani hope, ba su da wani abu da aka tanadan musu dan an ɗau ku soja ga wani incentive da za a rinka ba iyalinsu.
Gaskiya babu.
Babu. To kaga dai duka dai gaba ɗaya tsalle ake a wuri ɗaya kenan.
Kamar Magana nan da kai sai ta tuna min maganar da Almustapha yayi. Na taɓa jin maganar shi, yake cewa abin da zai baka takaici, dole ma a ce ana samun matsala daga su sojojin, saboda yanzu ba wai soja ake ɗauka wanda yake da ra'ayin abin, yake son abin, kuma yake da kishin ƙasar ba. Ana ɗaukar 'ya'yan ma, idan misali za a ɗauke ka a babba, 'ya'yan masu kuɗi wanda mutum ma ba zai iya fita ya ɗaukan ma ƙarfe guda ɗaya ba wanda zaka ce mai nauyi, ballantana ya tunanin zai tunkari wani abu. Mutumin da ba zai iya ba da sadaukarwa ga al'umma ba, su ake ɗauka ana ba wa wa'annan sojojin. A gefe guda akwai mutumin da ko ba albashi yana da sha'awar wannan sojan saboda yana da kishin ƙasa.
Gaskiya ne.
Wanda kuma in dai ba irinsu aka ci gaba da ɗauka ba, to ba za a taɓa ganin ci gaba ba.
Ai ka san kamar yadda ka faɗa,
Ta bakinka da ka ce salary, idan mutum zai je aikin soja saboda salary, to idan fa za ka zo ka bashi cin hanci na miliyan 1, zai karɓa don a kashe kowa, ba abin da ya dame shi.
Kuma yawanci
Wannan
Gaskiya ana samu.
yanzu ai saboda salarin ake shiga.
To, ka gani?
To an kakaba mutane talauci kan ba dole mutum zai nema wa kansa mafita.
Kaga za ka nemi
An kakaba masa talauci ga
To abin da zai baka takaici, idan kana yin tafiye-tafiye, kana hawa highways da shiga garuruwa, za ga cewar yadda, a yi haƙuri zan faɗi wata kalma ba wai don cin zarafi ba, yadda ɗan sanda ƙarami akan titi zai karɓi naira 20, 50, haka za ka ga soja in uniform da bindiga, mota trailer ta zo wucewa, a dunkula 200, 500, 1000 a bashi.
Kaga ai.
Babu ruwansa da menene a cikin motar.
Wannan sosai.
To wannan wani irin tunani ne?
Gaskiya ne.
Wannan maganar da kake faɗa na masu tsaya hanya, sojoji da 'yan sanda, yanzu misali in ka ɗauke watakila daga nan Katsina zuwa Kano, Kano zuwa Kaduna, kusan shine zaka ce in ka baro Katsina misali zaka tafi Abuja, tun daga Katsina har ka je garin Kaduna ba za ka tarar da road block ba. Amma daga Kaduna har ka dangana da kudu, iya Lokoja kawai baka isa ka ƙirga road block da ke iya Lokoja ba.
Na soja.
Na soja. Dama babu na 'yan sanda da daddare.
Haka idan ka je Falgoran nan.
Eh, na sojoji ne. Kuma kamar yadda ka faɗa, abin takaici shine idan ka miƙa musu sai ya yi haka ya ga nawa ka bashi.
Zai ma baka canji. Har canji
Ba ruwansa da wane ne kai ko me kake ɗauke da shi a motar.
Idan ka bada 200 zai baka canjin naira 100.
Kuma ma za ka suna yi da direba ana cacan baki in baya so ya dawo da canji.
Ya salam.
Saboda direban ya san nawa ya kamata ya bashi.
Yana da farashi.
Yana da farashi. Don haka in misali 200 ne, daman wawware yake, zaka ji direba ya gama na nan daga nan zuwa kaza kaza suke karɓa, na kaza ba sa karɓan kaza. Shi ne zaka ji an ce soja ai sun harbi tayar Motocin sun toshe hanya, an yi kwana 3 ana ba su haƙuri.
Tayar mota.
Akwai matsala.
Kwarai da gaske.
Sabida watakila 1000 ake karɓa a wannan gurin, shi kuma direba ya bada 500, shi kuma sai ya harbe mai taya.
Ka san Tun yadda za ka gane cewar harkar tsaron ma ba da gaske yake ba, tun daga wajen ɗibar ma'aikatan. Ka misali Najeriya da muke da population akalla mutum miliyan 200
Miliyan 200 da wani
da wani abu.
da wani abu. Amma adadin sojan ka sa ka'ida kamar likita ne, a ka'ida kowane likita akwai adadin patient da zai gani a rana.
Mutanen da zai gani.
Haka zalika shi ma soja akwai adadin mutanen da zai iya ba kariya. Idan suka zarta haka abu ba zai ba su kariya ba.
Ba zai yi
Ban dai kwance na manta da adadin mutanen da yake ka'idar soja ya ba su kariya, amma dai ka duba adadin sojojin Najeriya gaba ɗayansu gaba ɗayansu, da na sojan ruwan da na sama da na ruwan da na sama da na ƙasan, gaba ɗayansu ba su kai miliyan 1 da wani abu, miliyan 1 ba.
Sun yi ƙaranci. Kuma abin da zai
Ba su kai miliyan 1 gaba ɗayansu in ka haɗa wannan duka sojojin sama da ƙasa da ruwan haka. Kuma muna magana za su kare mutane miliyan 200 da wani abu, banda masu shigowa investors. Ka gane ai. Sannan ka shigo fannin police, kan da su ma dole sa cikin harkar tsaron da su police ne na community. Da nake sauraron wani dan video clip a yanar gizo-gizo, gaba ɗaya police Najeriya miliyan a 300,000 da wani abu ne.
Gaba ɗaya ƙasa.
Gaba ɗayan su ba su kai 500,000 ba dai a taƙaice, 300 da wani abu ne. A ƙa'idar police kuma a cikin 300,000 nan guda 100,000 Su ne suke yin ADC na manyan mutane. Kaga saura 200 da wani abu kenan.
Suke kare miliyan 200.
Wai ana tunanin wannan 200 Suna ba su kare rayuka da dukiyar miliyan 200 da wani abu.
Su manyan mutanen guda nawa ne su?
Soja irin su yan sanatoci, yan majalisu da wani manya ga ko gwamnati, kowa yana da wani convoy na shi na yan sanda wanda za su riƙa kare shi da wanda sauran masu kuɗi haka.
Kuma babban abin takaici, kamar yadda kai maganar waɗanda suke kare ba su fi mutum 100,000 su 'yan sanda. Za ka ga cewar akwai matakai na aiki da ake kaiwa wani shekaru a yi promotion, a samu lambar girma, a samu ƙarin albashi da sauransu. Waɗancan fa da suke kare waɗancan manyan ƙasar suna da wata alfarma da kawai umarni ake bayarwa a tura sunansu a ƙara mukaminsu, a yi musu wani voluntary promotion ma. Su kuma ragowar da suke kare al'ummar ba a damu da irin wannan promotion din nasu ba, kuma they are due to.
Ba a damu da su ba. Ƙwarai da gaske. Zan zo.
Kuwa.
To kaga aikin ya daɗa lalacewa.
Bisa tsari ba, bisa tsari shi soja normally ya bai kamata a ce na cikin gari ba.
A ƙa'ida.
Kwarai da gaske.
Ƙasar tana cikin hayyacinta.
Mm.
Shi police shi ne kamata yana
Shi ne a
cikin al'umma.
cikin gari.
Eh, ai shi
To amma saboda kawai tsabar ƙasar tana cikin hali ta black market, sai zamana cewa gabaki ɗaya kawai soja ya fito shi ma nema yake yi.
Ido rufe ma kuwa.
Police shi ma ya fito nema yake yi.
Ai dalilin da yasa tun farko dalilin da yasa tun farko kenan muka taso da tsoron soja, saboda ba a ganin shi a cikin gari.
To, Eh, to-
Ka gane, ba a ganin shi a cikin gari, yawanci sai a jeji. Kafin ka ga bindiga sai ka ɗauki dogon lokaci, sai in ka da soja a jeji.
Magana ka
Amma da suka riƙa shigowa cikin gari, sai kasance kuma an zama ɗaya da su. Ka gane, muna ganin bindiga tsirarata a wajen su, muna jin karar bindiga, sai kasance a to ai kusan duk ɗaya muke da su, ya kasance har aka samun sa'in sa da su.
Har za ka ga Ka ga su da
Kuma kamar abin da na fara faɗa da nake cewa wannan shine adadin 'yan sandan Najeriya 300 da wani abu. Na ci kuma a cikin 300,000 nan guda 100,000 aka ce su ne suke kare manyan ƙasa. Kaga saura 200 da wani abu ana ake expecting su ne za su ba da kariya ga sauran miliyoyin Najeriya.
A 200 da wani abu da kake magana, a cikin su ma ka ɗibi wani kaso, su kuma su suke kare irin su celebrity.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Su ma.
Kuma kaga a hakan kuma idan misali aka ce a duk Kwarai, ba primary assignment
Ba primary assignment suke yi ba.
Yanzu magana da ya yi.
Bari karasa, ka gane, a cikin wannan sai aka ce a wannan 300,000 da a ce wancan 100,000 suke kare manyan ƙasa, a ce za a dawo su cikin rago 200,000, zai kasance kowane ɗan sanda ba kenan zai ba da kariya ne ga mutum 600.
Duk ɗan sanda guda.
Duk ɗan sanda ɗaya wanda Kwarai, wanda ya fi ƙarfin capacity ɗin shi.
Mutum 600. Ba ma 60 ba.
Ba ma 60, mutum 600 duk ɗan sanda ɗaya. Kuma a haka ma sai an samu ragowa. Sannan ko idan muka duba da na ce wajen ɗaukan ma'aikatan ba da gaskiya ke ba. Ita kai wata magana da zaka cewa daga wajen ɗaukan ma'aikatan, misali kamar NDA da wannan DSS ɗin da ake shiga, ma'ana Direct Service na sojoji, ka gane, za ka ce zai wahala kaga 'yan talaka a gurin. Wanda kuma waɗannan manyan da suka fito, su suke fito a manyan manyan mukamai wanda su za su riƙa ba 'yan talakan da aka ɗauka a matsayin recruit da kuma combatant, suna zuwa suna su ka san wannan combatant da recruit din su ne suke zuwa bakin dagar ake ba ta kashin da su. Kuma su aka fa kashewa. Waɗanda suka ga NDA nan da wanda suka shiga direct service, ga su suke fito a manyan mukamai. Su ba sa yawanci ba su cika zuwa a fagen daga, sai dai suna zaune a office suna ba da umarni. Irin su ne lokacin Buhari ya ce yanzu ya ba kowanne babban soja umarnin ya koma duty post nashi.
Bakin daga.
Idan Maiduguri ka tura ka can za ka koma, ba ka riƙa ba da umarni daga Abuja ba. Idan Kebbi ka tura ka can za ka je kai base da kai da platoon ko kuma da duk wasu ayari naka, ba ka zauna daga Abuja kana ba da umarni ba. So kaga wannan NDA din da wannan direct service da ake ɗiban 'ya'yan manyan zai wahala ga ɗan talaka a ciki. Kuma za ga position din ma sai 'ya'yan manyan ma sai wane da wane. Dan ni na ga wanda aka siya masa position na wannan DSS ɗin, direct service, naira miliyan 6, sojan ruwa. Ina ɗan talaka yake da wannan kuɗin da zai wannan? Kaga shi kuma wannan ya shiga zai ɗauki a wajen kasuwanci ne kawai. Ya zan ci riba kuma in zama ba saboda babana wani ne, ba zan kama suna ba, babarsa kanwace ga wani babba a ƙasar nan. Ka fahimta? So da kaga wannan idan ya shiga zai mai da abin kasuwanci ne kawai, saboda ya san yana da backup, yana da support, yana da iyayen gida wanda su kuma za su ba duk abin da yi za a kare shi. To wannan dalilin yasa ga cewa tun daga wajen ɗiban ma'aikatan harkar tsaron ƙasar gaskiya ba da gaskiya ake ba. Shi yasa
Kuma magana ƙari akan magana ɗiban ma'aikatan, shin wani mechanism aka yi amfani da shi, wani matrix aka yi amfani da shi wurin cewar a ɗebi mutum dubu kaza? Me dalili? Akwai wani dashboard da su hukumar sojoji suka nuna sakamakon faruwar abu kaza, security weaknesses ɗinmu a ɓangare kaza, budget ɗinmu muna da na kaza, ga aikin da ake sa ran waɗannan adadin za su yi a lokaci kaza, ga waɗanda za su zama masu mukami kaza zuwa lokaci kaza? Ko kuma kawai da baki ne siyasa a ce sun ɗebi mutum 20,000 da wani abu?
Ai ka san
Ya kamata a faɗi dalilai.
Wannan bayanin ba za mu gane saboda muna gurin neman dankalin Hausa.
Eh kenan.
To ni abu na ƙarshe ƙarshe da nake tunani cewa Allah ne ma yake taimakon mu, yana kare mu.
Gaskiya ne.
Saboda mafi yawanci zaka ga yanayin yadda abin yake da kuma yanayin yadda 'yan ta'addan suke, yadda kuma shugabannin suke, saboda shugabanni suna frustrating ɗin mutane, wannan kuma yana haifar da mutum ma ya je ya shiga shi ma cikin 'yan ta'addan. To ina tabbatar ma da cewa da a ce 'yan ta'addan nan suna da kyakkyawan ilimi da tunani, to da ba za a iya yi musu komai ba ma, za su ruguza ƙasa. A yadda dai jami'an tsaron suke kaɗan, suke wayanda zaka ce ba a fa irga ba, a haka ma suna ƙoƙari. To da a ce 'yan ta'addan suna da irin ilimi kamar masu ilimi ne a ciki, to za a samu matsala. Wanda duk lokacin da aka ce shugabanni saboda rashin adalci masu ilimi sun shiga harkar ta'addanci, to kuma abin sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma Kuma da yake kamar yadda ka faɗa, sannan a gefe guda akwai kwarjini da Allah ya saka wa harkar tsaro a ko
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
a zamanin da. Shi yasa zaka ga da an ce wayannan mayaka ne mutum 10, in dai sun ci suna mayaka su 10, to sun riga sun jefa tsoro a zuciyar waɗanda ba mayaka ba, ko da sun kai su 1000. To da ba dan wannan ba, gaskiya an kai duba wannan adadin, a ce mutum ɗaya su ɗan sanda, kar ka manta fa ɗan sanda da yawa fa ba sa yawo da bindiga.
Ba sa yawo
A ce ɗan sanda ɗaya zai kare rayuka 600, ko mutum biyu ɗan sanda ɗaya zai iya kariya.
600.
To yanzu idan abu yana faruwa a local government guda biyu a Kano, kusan 'yan sandan Kano gaba ɗaya za a ɗebo.
Ballantana mutum Kuma ba za ma su kai
Ba za su iya ba.
To ai har rashin tsaro ya kai a local government a jihar Kano, matasa suka fusata, suka je suka kashe DPO
suka kashe
Guda.
a police station, suka rinka dukansa har ya mutu, kuma sauran jami'an tsaro suka gudu.
Kuma ragowar 'yan sanda suka gudu.
Kwarai kuwa.
Kaga akwai matsala. DPO fa.
Wallahi na ji labarin.
To gaya min, inda a ce irin wannan abin zai ci gaba da faruwa har mutane ransu ya kai munzalin da kawai tura ta kai bango.
Ya kai bango.
Gaskiya ne.
Dole kullum shine
Kuma in dai shugabancin zai ci gaba da haka, akwai matsala, saboda akwai lokacin da turar za ta kai bango.
Za ta kai bango. Wanda ba ma fata
Kamar kai ne kake ta bin zomo, kake ta bin zomo, in ya je bango fa ta kanka zai dawo ya fita.
Dole, saboda babu hanyar da zai
Babu hanyar da zai bi. To ba ma fata, muna fata Allah ya kawo mana shugabanni na gari.
Allah da ba za a kai wannan Fatan mu har kullum shine Allah ya kawo mana mafita. Kuma da yake har yanzu magana muke akan tsaro. Tsaro muna ta magana sojoji sojoji da 'yan sanda, to akwai kuma sha'anin da shi yanzu ba a jeji ba ne. Cikin ƙwaryar garin ma akwai irin nasa ƙalubalen da ake fuskanta da sha'anin tsaro. Yanzu kwanan nan ko sati 2 ba rufa ba, a nan jihar Kano aka samu unguwar da aka haura aka kashe uwar gida da amarya. Matan mutum ɗaya a rana ɗaya, kuma aka ƙona gawarsu.
Ya salam.
A unguwar Tudun Yola a nan jihar Kano. Wanda jami'an tsaro suna ci gaba da bincike akan lamarin da faruwa abin da sauransu. Wanda aka zanta da mijinsu yake bayyana cewa har yanzu shi abin mamaki yake bayi shi yadda abin ya faru. Saboda in ka lura unguwa ne wanda kusan a Kano yana daga cikin unguwannin da akwai masu rufin asiri a unguwar. Duk wanda ya san Tudun Yola. Unguwa ne wanda kusan kowane layi yana da gate. Akwai tsaro kenan. Kusan kowane gida, ɗaiɗaikun gidaje ne za ka ga babu masu gadi bayan gate ɗin da ke riƙe da ke kare unguwar. A bakin gate ɗin da ke kare unguwar still akwai masu gadi. Amma duk da wannan abun aka samu aka yi irin wannan ɗanyen aiki. Wanda in ka tsaya ka duba za ka ga kenan to a cikin gidaje ma ba a tsira ba. Maganan jeji muke da 'yan ta'adda da su suke jeji, to ga kuma su kuma ɓata garin da su kuma suke cikin unguwa suke kewaye da mu. Wanda wasu a raɗe-raɗi da ke yawo online, wasu suna ganin kamar abokan watakila ta haɗo su ne da wani abokin nema haka, tunda ba ƙaramin mutum ba ne. Wasu suna ganin cewa an yi haka ne saboda shi an gagara cin masa. Da dai maganganu da suke ta kai kawo. Kullum tsaro, maganan tsaro muke. 'Yan sanda ba su kai adadin da za su iya ba mu kariya ba. Akwai vigilante na unguwa, akwai ƙungiyar sa kai, akwai anti daba. Da haka akwai buƙatar mu ma ji menene a namu tunanin yake haifar da irin waɗannan abubuwan da har za ka ga cikin unguwa ma mutane ba su da wannan kwanciyar hankalin cewa yau zan shiga cikin ɗaki in kwanta in tashi lafiya.
Kusan ta harkar tsaro, kamar da muka magana ɗazu, harkar tsaro tana da kwarjini sosai. Ka gani, kuma Bahaushe ya ce wai mai son abin ka fi ka dabara. Duk wanda yake da wani mugun nufi a kanka, kai baka sani ba. Kana can kana al'amuran ka na yau da kullum, shi kuma yana bibiyar ka daki daki har sai ya ga cewar ya cimma burinsa, idan har ba wai Allah ne ya tona masa asiri ba. Duk da dai a bayanan su jami'an tsaro ba su yi bayanin yadda shi wannan mai laifi ya aikata, duk da dai har yanzu ba kama shi ba, ka gane? So kaga dole sai an kama shi ne
Ba ma a sani mutum ɗaya ne ko ba mutum.
Yawwa, shine tunda har yanzu ba a zo ana dai bincike ne, ba a kai ga kama wanda suka aikata wannan mummunan ta'ada ba. Illa iyaka dai a mata biyu na kashe, matan Alhaji Ashiru Hussein Shu'aib, menene haka da sunan mai gidan suke, mata ne kuma guda biyu, akwai Hawwa'u Yakubu da kuma Zahra'u Aliyu, wanda mata ne ga shi wani Alhaji Ashiru Shu'aibu din a nan unguwar Tudun Yola. Ɗaya daga ciki an caka mata wuƙa ne, ka gane, a cikin ɗakinta. Kuma bayan ma an kashe, aka sa gidan wuta. So ita wacce aka kashe ta a ɗakinta, wuta ta ƙona ta ma already, ta ma ci wuta, ka gane. Sai daga baya ne aka wani stepson, aka ce stepson shine kamar da Hausa ɗan kishiya kenan ko, yake ba da bayani akan cewa lokacin suka shiga suka tarar da gawa ɗaya cikin ɗaki, ta ma fara cin wuta, ta ƙona ta.
Ɗan
Ita kuma ɗayar ko shaƙi ta aka ne ko menene, amma dai a taƙaice dai duka biyun an kashe su a unguwar Tudun Yola. So shi kuma kakakin 'yan sanda, rundunar 'yan sanda na jihar Kano, me ake cewa, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, shine ke ba shine PRO.
Kakakin rundunar 'yan sanda.
Yawa, shine PRO, ma'ana mai magana da yawunsa, shi yake ba da wannan bayani akan yadda abin ya faru. Abin da nake son mu fahimta ne shine ita wannan harkar tsaro tana da ƙalubale da dama, da kan tsaro na ƙasa da kuma na cikin unguwanni. Irin wannan, kamar yadda kai magana kake cewa unguwa ce ta manyan mutane, za ga kuma su gadi da manyan gida, wasu gidajen ma har da kare. Ta yaya aka har mutane suke samun access suke shiga irin suke aikata wannan laifukan? Sai ga cewar kamar kuma yadda bayan da na baya, mai son mummunan ya fi ka dabara, su suka san ta inda suke suna shiga. Wani za ga cewar zai shiga na matsayin kamar bako ko kuma irin kamar delivery, ka gane, inda suna fake a irin wannan, kamar ya kawo delivery ne, mai gadi kuma zai bashi dama ya shiga, ko kuma dai wataƙila dama ya saba shiga gidan, ko dai shi ya san yadda ya samu ya shiga har ya aikata wannan mummunan nufi nashi akan wannan iyali nashi. Amma cikakken bayani sai idan an kama shi ne za a ji ina aka haihu aka ragaya. Amma dai shi da wannan
Wannan batu ko zan fara duba shi ne daga gefen masu kawo labarai. A lokacin da muka ji wannan labari, an ba mu link ɗin, duk mun karanta. Idan ka duba link ɗin, za ka ga cewa magana ce ake ta juya ta daga farkon ta da aka yi introduction ɗinta har paragraph gurin takwas, magana ɗaya ne. Kowa yana ƙoƙari ne ya ba mu breaking news. Amma breaking news ɗin nan kuma ba a ce an yi binciken substance ɗin menene ya faru ba. So tarin yawa idan aka breaking news irin wannan, ba ka jin menene aka yi kuma daga baya. Wani lokaci saboda yanayi na gajiya da kuma a tunanin cewa kai musulmi ne, kana da tawakkali, sai ka koma gurin 'yan sanda ka ce musu kai wannan abu ka bari ba Allah, musamman ma mijin ya bari Allah zai saka masa. To but amma a yanayin yadda muke zaune, mutane ya kamata su san cewa idan abu haka ya faru, kai ɗan jarida kana bin labarin ne sau da kafa kullum. Kana iya mana breaking news cewa abu kaza ya faru a guri kaza, paragraph ɗaya, mun san cewa abu kaza ya faru. Sa'an nan ka bibiye labarin yau, gobe, jibi, kana ba mu update ɗin abin da yake faruwa.
Halin da ake ciki, Me ya sauya, me aka ƙara bincikowa.
Ake ciki. Yawwa. Bincike irin wannan, dole ne mutane su san cewa idan abu irin wannan ya faru, yakan fi ƙarfin shi mai gida da iyayen wayanda suka rasu. Saboda a wannan lokaci kai kanka mai gida kai ma suspect ne.
Kwarai da gaske, sosai sosai sosai.
Saboda wani abu zai iya shigowa tsakanin kai da matan, kana so ka yi wani abu, ko kuma sun gane wani abu da kake yi, kana so ka karɓi wani abu, kuma idan aka ce ba su nan, kai akwai wani riba da zaka yi, zaka iya sa a zo a kashe.
Wannan haka yake.
Iyayensu ko yayinsu ko ƙawayensu za a iya samun wani abu da ya faru tsakaninsu na wani ɗan lokaci, kuma su ma su sa a kashe.
Gaskiya ne.
To ɗan jarida ya kamata ya yi bincike tare da police, ya tafi ya bi iyayensu, ya bi ƙannansu, ya bi yayinsu, ya bi ƙawayensu, ya ji wane ne aka samu matsalar ita cikin 'yan lokaci kaɗan zai iya sa abu kaza ya faru. Kowa suspect ne, sai an eliminating din cewa kai ɗin nan ba ka da hannu a cikin wannan abin kafin ka zama kai ba suspect ba.
Amma muna da
Idan na fahimce ka gane, idan na fahimce ka, a duk wannan bayanin da kake tunanin za a sami, na yadda da abin da ka faɗa.
Yawwa.
Idan aka ce abu ya faru a guri, duka guraren, me ake cewa, wanda yake da mu'amala da gurin nan, yake da kusanci da gurin nan, yana abin zargi, da makwabta, da mai gadin,
Shi ma abin zargi ne.
Da 'yan uwa.
da waye da waye, da duk wanda ya shigo gidan ko ya fita, zai faɗa cikin zargin. Amma samun sahihin me ya faru Sai an kama shi fa wannan aiki.
Sai an kama wannan.
Saboda ta jikinsa za a ta tatso bayanai har a jin mutane nawa suke da hannu a cikin wannan kisan kan.
Saboda maganganu da yawa sun fito.
Yanzu Yanzu wataƙila
Wannan a wani kaza ne da ake tunanin cewa shine kaza lokaci kaza shine shine ake ganin cewa shine kisan.
Ka san Ka san ina jin
Ni a wani ɓangare zan kalla guda ɗaya. Wannan ta'addanci irinsa da wanda ya kai shi da wanda bai kai shi ba da wanda ya fi shi suna ta faruwa. To abin ya faru, an kama, an ji menene, an yanke hukunci, an yi, shi kenan ya ƙare. To ni gaskiya ban fiye kallon abin ta ɓangaren haka ba. Ka kalli yadda aka yi ta'addancin da kuma suwa aka yi wa ta'addancin da kuma menene dalilin ta'addancin. Su waɗanda aka yi wa ta'addancin me suka yi? Ka dinga tambayar kanka. Idan wani suka yi wa laifi, shin shi ne ya zo ya yi wannan abin? Idan kuma wasu ya sa, shin su ne suka zo suka yi wannan abin? To wani mai ƙarfin gwiwa ne da ƙarfin tunani zai zo ya aikata wannan abin? Idan har nawa za a baka, idan kuɗi za a baka, me za ka samu idan wani abu suka yi maka da ka aikata wannan abin? Ya kamata ka tambayi kanka wanda ya aikata wannan ta'addancin, don ba abu ne ƙarami wanda za a tattauna shi a teburin mai shayi ko wani abu makamancin haka ba. Ya kamata ka tambayi kanka lokacin da ya aikata wannan abin, saboda ƙarfin rashin imani, yana cikin hayyacinsa? Idan baya cikin hayyacinsa, me ya sha? Saboda mafi yawanci irin ta'addancin nan ya fi ta'allaka da masu shaye-shaye. Kuma koyaushe abubuwan da ake kawowa na kayan maye, na shaye-shaye suna ƙara ta'allaka, suna ƙara yawa a cikin al'umma. Wasu ma baka san su ba. Wani a gidan mata ake siyarwa, wani sai ya fita hayyacinsa. Ko ɗan daba yanzu ka samu suka yi faɗa, zai ce ma sai da ya sha kaza ya aikata kaza.
Ba dai a hayyacinsa yayi ba.
To Yau ba hayyacinsa yayi ba. To wannan ɓangaren me yasa ba a daƙile waɗannan abubuwan na shaye-shaye wanda suka yi ƙarfi cikin al'ummarmu? Ɓangare har allura yanzu ake yi, wanda za ka ji an ce wane ya yi allura, ya yi shaye, ya je ya caka wa kaza, saboda mutum yana fita a hayyacinsa ya aikata wannan abun. To wannan gaskiya ya kamata a ce ya zama abin dubawa. Sannan akwai harkar fim da ake, duk da na san akwai wasu suna ciki. Akwai fim ɗin da za ga bai da ma'ana ga baki ɗayansa. Za ka ga koya wa mutane lalacewa ne, saboda al'ummarmu ta yi ƙarfi wajen rashin ilimi. Za ga mafi yawanci abin da muke koya a fim muke koya. Shi kuma wannan social media yana ta kamar bullet ne, haka yake harban mutane. Yana harban mutane, yana canza musu tunani. Misali, akwai fim ɗin da na gani, za a koya ta'addanci yadda ya kamata, za a nuna ma yadda ɗan ta'adda yake ta'addanci da kuma yadda ya ƙware a wannan ta'addancin da kuma success da yake samu a ƙarshen ta'addancin. Amma idan za a nuna ma ɗan sanda da aikinsa, sai a nuna ma ɗan sandan bai san komai ba. An ɗauko wani expert na ɗan sanda yana bincike, kawai sai ya je ya tare wane ya ce, "Ka taɓa kisa?" Da ya ce na taɓa yi, sai ya harbe shi. Wanda wannan ya saɓa da abin da ya kamata a ce masu fim su ma suna tunani a kai. Yanzu mutum ne za ka ga akwai jargon misali na 'yan adaidaita sahu, sun fi kowa lalacewa a yanzu. Akwai subculture nasu wanda za ka ga 'yan adaidaita sahu suna irin wannan yaren. Za ka ga suna da irin wannan yaren nasu.
Jargon ba?
Jargon za ka ga ana ce mishi yaren fitattu.
Eh, haka.
Yaren nan za ka ji takaici mutum yana ma, saboda gani yake shi wayayye ne ya kai. Idan wuƙa ya buga ma, gani yake ai shi isasshe ne. Kuma mafi yawanci fim ne yake koya wa wannan mutane wannan. Za ka ji an ce
Amma ba ma ganin kamar fim reality ne, fim fa labari ne, kamar ba wai fim make believe ba ne kawai gaba ɗaya. Kamar fa labarin da yake faruwa a zahiri shi ake yin fim
Shine na faɗa ma kamar bullet ne. Ai idan ni da kai da masu shirya fim, in dai son ci gaban ƙasa muke, ya kamata a ce mun kawo abin da zai canza ƙasarmu. Saboda ƙasashen duniya haka suke, suna ɗauko ta'addanci su yi bayaninsa, su nuna repercussions na wannan abin, sannan kuma su faɗi solution. Amma mu ba haka muke ba.
Mu a fina-finan mu ba a faɗan solution?
Da yawa ba solution ɗin ba ne ba.
Kawai matsalolin ake
Misali zan baka, yanzu akwai wani fim da zaka ji wanda yake ta'addancin a cikin fim ɗin, zaka ji ya ce "Inda rabbana." Ka gane?
Ba wahala.
Yauwa, zaka ga ta'addancin kawai yake yi. Na farko zaka same shi mai nasara saboda kawai yana yi wa uwarsa biyayya, amma ba mutumin kirki ba ne ba. Sai ga mutane sun ɗauki wannan salon. Sai ka ga yaro ya kai yaro yana "Inda rabbana." Yanzu yaro ƙarami na gani a unguwarmu, ko kwana 3 ba a yi ba, da yaro suna rigima, suna faɗa, kawai ya ɗauko reza wadda yake yanka fensir ya yanka mai wuya. Kuma duk menene yake, kaga wannan ai ba shaye-shaye ba. Irin waɗannan abubuwan suke gani na zara na fim wanda ake koya musu a cikin fim suna ɗauka, kuma ilimi bai yawaita a cikin al'ummarmu ba. Kamar yadda yanzu ka faɗa, a lokacin da aka yi WAEC, ba a ci WAEC da yawa ba. Na ji maganganun masana da yawa suka ce ƙarfin TikTok, saboda na so a ce a cikin abin da za mu tattauna akwai TikTok, saboda ina da abubuwan faɗa a kai da kuma yadda suka lalata abubuwa na.
Ina ganin haka Hada magana ma cewa lokaci ya canza. Mutane yanzu an sauya tarbiyya irin na da da soyayyen 'ya'ya. Yadda ake son 'ya'ya yanzu, ba a yadda wani a waje ya ladabtar da yaro wanda ba ubansa ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Da kuma ba haka ba ne. To sai zamana cewa wayannan yaran da muke kira Gen Z ɗin nan yanzu, muna ta magana a office ɗin nan, sun zo da wasu irin halaye wanda za ka ga ɗanka ne fa, wannan ɗanka ne, amma yana baka tsoro. Za ka ce masa ya tafi makaranta yi karatu, saboda ya ƙi zuwa ya je yi karatun, ka je ka siya masa result. Ya fita, ka ba shi kuɗi, ya kana nufin cewa ya je ya sai riga ko wando ko wani abin nan, ya je an masa allura. Ya zo, kai baka isa ka ce masa kai daga ina ka fito ba. Baka isa ka ce masa tashi ka je ka yi sallah ba. Baka isa ka ce masa tashi ka tafi makaranta ba. Idan ko ya rasa wannan kuɗin da zai wannan abin nan, kowane gida ne zai tura ya shiga. Kuma zai yi kisa.
Ban tare numfashinka ba, kamar yadda ka faɗa, na farko a farko akwai matsalar society mu shi kansa, sannan akwai matsalar iyaye. Mutum mafi yawanci idan mutum ya lalace, recruiting yake so, yake samo wani wanda za su shiga, kamar yadda ake recruiting na abu.
Ma'aikata.
Yawwa. To iyaye, lokacin da ɗanku ya fara, ya kamata a ce koyaushe ɗanka, kamar yadda addini ya faɗa mana cewa dukanmu masu tarbiyya ne, kuma an bamu mai tarbiyyan, masu kiwo ne, an bamu mai kiwon 'ya'yanmu da idan shugaba ne da mabiyanka da kaza, duk yana kanka. To mafi yawanci ba ma duba wannan. Akwai wani sign da yake nuna cewa ɗanka ya fara lalacewa, tunda a gidanka yake kwana a wannan, zaka ga yaro misali baya dawowa gida sai ƙarfe 12 zai shigo gida, shine na ƙarshe. Alamu ne na ɗanka ya fara lalacewa. Zaka ga ɗanka idan ya kwanta bacci baya tashi sai kowa ya tashi, zai iya kai ƙarfe 2, ƙarfe 3 na rana, tun dare yana bacci. Alamu ne na mutum ya fara shaye-shaye. Zaka ga ɗanka yana zafin rai. Misali ka yi wa ɗa magana, da ba haka ka san shi ba, za ka yi mai magana zai yi zafin rai, zai yi fushi, zai kaza. To tun a lokacin da mutum yake farko kana iya hana shi abu, amma duk lokacin da ya zamana cewa wannan mutumin ya yi ƙarfi akan wannan abun, to duk abin da ka sa shi ba zai ba, kuma ba zai ji wannan abun ba. To shine wannan.
Kan mu sauka daga kan maudu'in da muke tattauna na
Amma kuma ka san da ya magana social media mana, kana so ka abana ɗinsa. Ina so mu gane cewa fa social media kamar yadda talabijin da kake saka ta a bango, sai abin da ka zo ka dora, haka social media yake. Zai iya zama mai kyau, zai iya zama mara kyau, depending on yadda kai ka
Ita social media ta fi kamata ta zama mai kyau. Na yi magana ne based on society mu a yanzu, yadda suka ɗauki social media da kuma yadda suke tafiyar da ita, wanda da akan ta muke tattaunawa, bana so mu tsallake, da watakila za ka ji hujjojina da kuma dalilaina da kuma abubuwan da
Idan na fahimta, shi kuma da ya alakanta kisan waɗannan mata, Allah ya ji kansu, da yana da alaka da wasu abubuwa na harkan shaye-shaye.
Yawwa, ina faɗa ma variables.
So kuma ni a fahimta ta ko kuma a sani na, shi duk inda aka ce ga wani harka na kisan kai ko kisan gilla, yana da alaka da waɗanda suke wannan abin dama professional ne akan abin. Su zo su yi assassinating mutane, ko biyan su ake yi, ko kuma suna da wata busasshiyar zuciya, ko da ba shaye-shaye suke ba, ko kuma dama tuntuni an yi training ɗinsu ne, ko sun training kansu a wannan abin ma sun mai da shi sana'a. Kamar yadda malam ya faɗa, wannan abu ne wanda yake sai an yi ƙwaƙƙwaran bincike. Kuma jami'an tsaronmu alhamdulillah suna da ƙwarewa, sai dai ba a rasa ɗan wasu 'yan wurare ba da cin hanci yake shigowa ko sakaci daga makamancin haka. Shi kansa yanzu wannan mai gidan shi ma is a victim, shi ma is a suspect Idan za a yi bincike, waɗannan makota ma suspect ne, family members ɗinsu duka sai a ringa tsuntsunto su ana bincike
Suspect, gaskiya ne.
Har dai a ƙarshe dai sahihin bayanin da ake buƙata don ya kai
har dai ƙarshe a samu sahihin bayanin. Kuma babban matsalar da take faruwa mu a zamanin nan na yanzu, kusan kowa ya zama ɗan jarida akan kansa. Yanzu wannan labarin zaka iya ganin sa an wallafa shi a shafi sama da barkatai, kuma kai ta samun canje-canjen bayanai akai.
Ai ba adadi.
A dalilin karanta na wannan kisan gillan da aka yi mata guda biyu, mun gano shi ma kwatankwacin isa a jihar Kaduna.
Ban
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma wancan mata ce ta ɗauko haya wasu matasa yara irin Gen Z da kuke magana, sai kashe mijinta.
To kuma
Sun kashe shi?
Sai kashe shi. Ka san me dalili? Ya bata naira 400,000 ne ta yi jari. Ba ta yi faɗin wai kyauta wannan ta miji da mata. Ya bata 400,000 ta ƙara jari ko kuma ta yi jari ne ta fara sana'a ta dogara da kanta saboda halin rayuwa. So ya ake ci a ƙoƙarinta na yin kasuwancin, sai kuɗi ya narke, kuɗi sai ƙare. So kuma rashin dabara ne ko me ya faru, Maimakon ta samu mijinta masa bayani cikin ladabi da sauransu da ke sisi na irin nasu mata, domin in ma wasu suke buƙata, in ma aure bata misali, ta san dai da ta magana ta mutu. Kawai sai ta ɗauko haya wannan matasa zo su kashe mijin nata.
Dama ba san sa take.
Da zumma za ta wasu naira 80,000.
A'a, akan 400,000.
Akan su bi 80,000. Ka gane, sai ta ba su 30,000 ke a 50,000 farko, da zuma idan sun aiwatar da kisan ranar me ake cewa, ranar sadakar uku, za ta cika musu 30,000.
In ta karɓi kuɗin sadaka.
So ana haka, ana haka, yaran da ke ba ƙwararru ne kawai. Na ji daɗin magana da kai cewa wasu professional dama a nan sun horar da kansu akan haka. To sai kasance yaran irin kana dai gansu ka ba akwai shaye-shaye ta bakin nashi, kana ganin bakin su, ka gane.
Amma ba ƙwararru ne a harkar kisa ba.
Ba ƙwararru bane, amateurs ne, ba su ƙware kan harkar ba. Da suka je suka cika shi nan ɗinsa da suka samu, in fact ita ma ta basu 5,000, suka sayo poison ta sa masa a cikin ruwa ya sha. Ina jin sai bacci ya ɗauke shi ne. To sai suka amfani da wani damar suka cika masa wuka a nan ɗinsa, sai ya kasance wukar ta dai ji masa rauni amma bata huda haccan ciki ba, ka gane. Sai suke tuna ai ya mutu. Sai suka wannan ita sai ta ga alamun yana mutu, sai ta sa fulo ta danne shi, ka gane, yana wannan kururuwar jini na fita, sai ta danne shi. To kuma ka san ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba.
Sai ture.
Sai overpower nata, sai kama ta kuma sai ta fara ihu. To ka ji inda batun ya fito kenan. So kaga irin wannan, kamar inda na faɗa ba cewar mai san abin hannunka ko kuma mai nufinka da mugun nufi ya san duk inda zai illata ka. Kaga ita tana son ta kashe shi, har ta yi wannan dabarun, ta ɗauko yara ƙanana domin su aiwatar mata da wannan nufin ta akan za ta ba su naira dubu kaza. So ala a me yake son ce, maudu'in nake son faɗa wani a nan shine, a cikin al'umma mu akwai irin waɗannan ƙalubale na tsaro da suke faruwa tsakanin walala tsakanin ƙawaye mata ko abokai ko abokan kasuwanci ko makwabtanka ko dai wasu wanda kake mu'amala da su. Wasu ma in fact baka ma san da su ba, amma su suna gefe suna fakonka. Sai dai Ba lalle sai shaye-shaye.
Ba lalle bane shaye-shaye ne.
No, ina so
Wasu hasada ne kawai suka kafa su ɗaukaka a rayuwa.
Ina so na faɗa ma wani abu guda ɗaya ne. Ina faɗa ma shaye-shaye saboda mafi shine yawanci.
Haka zai
Duk lokacin yawwa, kuma idan ba a ɗauke shi ba, wallahi ba za a daina kisa ba. Mafi yawanci kaso 80 na masu kisa sai da suka fara shaye-shaye suka zama professional a kansa. Idan aka kaɗa gangar siyasa, ba aka je an ce ma an ɗauko wani professional ba, sai ma an raba musu ƙwayoyi. Idan yau ni ba na shaye-shaye, ko da zan iya kisa, na je na kisa, zai wahala ka ga ba a kama wannan mutumin ba. Da kansa ko ya tona wa kansa asiri ko wani abu na makamancin haka, saboda kisa ba ƙaramin abu bane ba. Amma mafi yawancin masu kisa tun daga Najeriya har ƙasashen da ka sani, mafi yawanci 'yan shaye-shaye ne. To dole sai an yi maganin shaye-shaye. Yanzu mutumin da yake jin haushin ka zai sa a kashe ka, shi ba zai iya kashe ka ba. Sai ya ba da kuɗin kayan maye ko kayan wani abu.
Kai Wannan magana ba zai iya kashe ka ba. Ko kwanan nan akwai labari makamancin irin wannan wanda an ba wannan kwangila, ya ba wannan, ya ba wannan, har sai da aka ba mutum shida kwangila a kashe wani.
To na ƙarshen za ga ɗan shaye-shaye ne. To gaskiya gaskiya sai an kawo ƙarshen shaye-shaye.
Idan aka zo Idan bincike ya kwaranyo har wancan na farko, asalin principal suspect ɗin wanda ya ɗauki kwangila bin, ai kamar wannan kisan da aka yi matan guda biyu, shi ma binciken da suka ce a cikin a da ke karantawa, a cikin binciken suka ce har an gano a wannan kisan da aka yi na matan nan yana da alaka da wani kisa da aka yi shekarun ba a jihar Kano a Farawa.
Ta wuce.
Eh, ina a 2022 ne ko 2024 aka yi kisan a nan unguwar Farawa.
Kamar shekara 2.
Aka kashe wata Rumaisa, wace ce ba su Rumaisa ko Haruna ne ko menene?
Wata amarya da aka haura.
Yawwa, ashe aka ce principal wannan binciken da ake duk da ba kai ga gacin an gano wanda ya wannan kisan na mata guda biyu, amma dai a cikin process na binciken an gano ko ya taimaka an kama wancan wanda ke da wancan laifin na kisa. Kaga kenan abun is network. Ma'ana akwai daga nan yake shiga nan, yake shiga nan, ma'ana akwai dai akwai dai jibi tsakanin su.
Kuma ina ganin Musamman waɗanda suke wallafa labarai ko ba da information ɗin me yake faruwa, musamman abubuwa da suka danganci crime, akwai waɗanda ake kira investigative journalist.
Journalist.
Ya kamata a ce su fito a san su, a san cewar kai idan aka ji wane ya wallafa labari, an san yana da alaka da jami'an tsaro, yana shiga duk wata kafa da zai je ya samu wani genuine bayani, ba kawai a rinka bada labaran kai tsaye ba, saboda shi labari yana da wani abu. Yanzu aka ba mu labari a nan gaba ɗaya, sai aka kira mu ɗaya bayan ɗaya muka shiga wani ɗaki individually muna ba da bayanin labarin da aka bamu, za ka ta samun canje-canje ko mantuwa ko exaggeration ko makamancin haka.
Haka yake.
Sosai ma kuwa.
To kuma ita harka ta rasa rai, musamman kisan kai, tana buƙatar kulawa. Kuma ya kamata su jami'an tsaro su rinka, duk da dai a ƙa'ida ta bincike akwai abin da ba za a fito da shi ba, wataƙila sai ya je wata gaba. Tunda a ƙa'ida ta bincike a jami'an tsaro, shugaban kama da kake aiki a ƙarƙashinsa, akwai abin da yake na tsaro ba za ka sanar da shi ba sai abin ya kai wata gaba.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuma kana cikin binciken ma a sa wani shi ma yana binciken, kai da kake binciken ma baka sani ba.
Ƙwarai da Ana samu.
Abu ne mai haɗari wanda kuma idan aka yi aikin, wataƙila in ba a yi wasa ba ma a ji kunya. Tunda haƙƙin rai Mutum biyu, matan mutum ɗaya, abu ne wanda yake buƙatar faɗaɗawa.
Allah ya tona
Allah ya tona asirinsu.
Amma shi harkar investigative journalism da kuke magana, abin da ya sa mafi yawancinsu ba lalle ba ne su iya bayyana kansu kamar yadda kake zato shine ko iya rashin tsaro da muke fama da shi. To ɗan jaridan ma da ba investigative journalism yake ba, yaya aka kare?
Gaskiya ne.
Mun sha gani yadda ake salwantar da rayuka.
Yana cikin fargaba.
Suna samun hare-hare.
To ballantana kuma wanda an san ɗan bin kwakwaf ne. Za ka tarar da su mafi yawanci a ɓoye suke.
Gaskiya ne.
Kuma sai an inganta harkar access to justice a ƙasar. Saboda ko da an samo mai laifin ko waɗanda suke da alaƙa da abin, kada ya kasance abin ya tafi kawai ya bi ruwa.
Gaskiya.
Ya bi iska.
Wannan abin yana sarai da gwiwar
Wanda kuma
Wanda idan aka kai gabar da aka samu wani babba a ciki ko wani mai hannu da shuni ko wani wanda zai iya wani shiga wasu wurare ya amfani da kuɗi ko sanayya, sai kaga abin ya zama ba labari.
Kowane tsagi dai sai ya ba da gudunmawa wajen tabbatar da
Sai ya ba da gudunmawa.
Gaskiya ne.
adalci da kuma tsaro.
Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa.
Kwanan nan a maganar investigative journalism da kake yi, akwai wani fitaccen investigative journalist a Ghana wanda ya daɗe yana exposing ɗin issue na corruption a Ghana. To ba a san shi ba.
Kamar wani mai rufe fuskar sa ko?
Eh, mai rufe fuskar nan. Amma ka san akwai wata da ta yi mistake. Wani rana ana program, ashe sun shirya cewa za su exposing fuskan shi saboda al'umma su san shi.
To.
Su suna ganin kamar hakan wani burgewa ne. Wannan exposing fuskan shi da suka yi, ya wannan bawan Allah bai yi wata a duniya ba.
Sun kashe shi.
A kashe shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda irin high profile cases da ya ringa
Abubuwa.
Bankaɗowa.
Bankaɗowa. Shi baya so a san shi, in yanzu za ka sa ba a fuskan shi ko ya juya a ringa
Sosai. Ko ni a nan Kano na san wani investigative journalist da yawa, ka gane, wanda suna nan ba kowa ya san su ba, kuma suna nan ko a irin yanar gizo ba sa sa hoton su.
Ya Amma ka san fa akwai
Ba ka taɓa sanin su ba. Ko wasu ma ba su amfani da asalin sunan su.
Akwai investigative journalist ɗin da an san shi.
Eh, akwai su,
Akwai irin su.
Saboda shi investigative journalism yawancin ai research ne. Ko mai research ana kiran shi investigative journalism.
Haka, bin kwakwaf.
Zaka ce wani kaza, ai masu koke mana binciken kaza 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 za a baka.
Investigation
Ba amma kuma akwai wanda idan ya ɗauka cewa shi corruption ko yake dubawa, ba za ka san shi ba.
Gaskiya.
Idan ran da aka ce ka san shi, kai din da yake investigating, kuma wanda yake investigating babban abu ne, in ya fito za ka ji kunya, zai tura maka asiri, a za ka kashe shi.
Sosai.
Yawanci abin haka ne.
Allah kyauta.
Amin.
Har kullum dai kamar yadda muke yawan faɗa a cikin wannan shirin, manufar mu shine mu zo na mu ɗan tattauna abubuwan da ke kai kawo a cikin al'ummar mu, wala Allah mu samu matsaya. Lokacin da ya rage mana bai wuci minti 2 zuwa 3 ba, amma ba za mu karkare shirin nan ba ba tare da mun tattauna lamarin da ke ƙoƙarin kunno kai a goben nan ranar Juma'a ba kenan, idan har gwamnatin tarayya ba ta ɗauki mataki ba. Wannan kuma shine sanarwa da hukumar ASUU ta fitar na cewa gobe za ta rufe dukkan wani makaranta na gwamnati da ke Najeriya sakamakon yajin aiki da ake ƙoƙarin shiga na dindindin. In ban manta ba, a baya sun shiga na sati 2 na jan kunne. Kuma abin takaici shine shekara wajen 6 kenan suna neman haƙoƙinsu a wajen gwamnati tun shekarar 2019, kuma har yanzu ba a kai ga ci ba.
A 2009.
Eh, tun 2019.
Ai abin farkon sa.
Eh, na baya baya nake nufi.
Kwaran Yawwa, na
2019. Ilimi shine kusan babbar hajar da kowace ƙasa ta dogara da ita yanzu. Ita ma ta zama kamar nau'i na tattalin arziki.
Sai ma.
Da haka wannan za mu ajiye shi a mala. Na yi wannan bayanin ne da mu sa a zukatanmu cewa in muka da cikin wannan shirin za mu yi tattauna in ma sun je yajin aikin ko kuma ba su je ba. Amma a nan za mu dakatar da wannan shiri na wannan mako. In ya so mako mai zuwa Allah ya ara mana rai za mu ƙara da a cikin wannan shirin. A madadin abokan gabatarwa Hassan da kuma Famzat da manyan baƙi da muka kasance da su a cikin wannan zaure, wato Comrade Awal Abubakar da kuma Comrade Kamal. Ni sunana Dabo da Prof Mr. Lada Goma nake cewa mu haɗu da ku a wani makon. Allah ya kai mu.